Galiban na iyayenmu mata da kuma wasu daga cikin maza da suke turowa. Kamar yadda kuka ji injiniya ya sanar cewa ko ya tambaya wata ta aiko, menene hukuncin shiga group na WhatsApp da wasu mata suke yi da ake koyar da jima'i da abubuwa dai waɗanda suke yi na abin da ya shafi harkar mata da alaƙa ta auratayya? A hakikanin gaskiya akwai haɗari ƙwarai da gaske, akwai haɗari ƙwarai da gaske shiga irin wannan ainihin wato irin waɗannan groups, kuma zai iya zama haram ma saboda dalilai kamar haka. Na farko dai, ita matar da take wannan abun, maza za su iya zuwa su kalle ta tunda group ne, namiji ma zai iya shiga ya je ya kalle ta, wanda kuma haramun ne wani namiji ya ganta a cikin wannan yanayi da take wannan bayanai. Abu na biyu, akwai maganganun batsa da za su iya gindayawa. Abu na uku, ko a shari'a abin da ya shafi harkar alaƙa ta auratayya kinaya ake yi, ba ƙarara ake fitar da su ba. Ba na tsammanin wautan matanmu ya kai ga ba za su san yaya ake yi a shari'a ba, sai sun je sun shiga group ana fitsaranci, ana nuna abubuwa wanda yake bai kamata ba. Kuma a je a faɗi wasu maganganun ma wani lokacin a ƙetare shari'a. Abu na huɗu, akwai rashin kunya a ciki. Manzo Allah ya ce alhaya'u min al-iman, innal haya'a wal iman qurina jami'an. Kunya tana cikin imani, da kunya da imani an haɗa su wuri guda, idan an cire ɗaya an cire ɗaya. Duk wani group da za a je ana koyar da waɗannan abubuwan babu kunya a ciki kwata-kwata, sai an kori kunya kwata-kwata a ciki. Maganganu ne na batsa, nuna abubuwa waɗanda suke bai kamata ba. Da haka ina kira ga iyayena mata su nisanci shiga irin wannan group, kuma su nisanci ainihin wato zuwa suna aikata irin waɗannan ayyuka. Kuma duk matar da mijinta ya hana ta shiga wannan ta shiga ta saba wa Allah. Don na san wani kes ɗin da mijin ya ce kar ta shiga, ta je ta shiga. Ke duk abin da ya ɓuya gare ki, ba abin da ba a koyar ba a shari'ar musulunci, an yi bayani, sai ku tambayi malamai ko maza ko mata. Amma ba magana ce wadda za a zo ainihin wato ana yaɗa ta ƙarara haka a fili ba. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai tana soyayya da wani ne, yana son ta, tana son shi sosai. To amma sai baban ya ce mata ta ƙara kula saurayin nata, bai yafe mata ba. To wai shine, amma ita fa bata rabu da shi ba a halin da take wannan tambaya, shine take tambaya wai mai hukuncin abin.
To a hakikanin gaskiya ni ina faɗakar da ku ya ku ƴan uwana mata, duk wacce fa take so ta yi albarka ta bi iyayenta. Yanzu wani ya zo yana neman ki, hatta kai ga babanki ya ce bai yafe miki ba in kika yi alaƙa da shi. Har kina da wata damar da zaki rubuta wata tambaya, kin ci gaba da saɓa ubanki, kin ci gaba da saɓa wa umarnin mahaifinki, kuma ki zo kina tambaya a kai. Kina kusan albarka, kina neman alheri. Duk abin da ubanka ko uwaka ta ce maka ba ta so, ai sai ka haƙura da shi. Iyayen nan fa ku daina wasa da su. Iyaye fa suna da matsayi, iyaye fa suna da daraja. Mu fa ba maguza ba ne, ba fa rayuwa muke ta turawa ba fa, muna rayuwar Allah annabi ne fa. Shari'a ta ce dole mu yi da'a wa iyayenmu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. A dunkule ayan abin da take nunawa a cikin suratul Isra, aya ce take magana akan wajibcin biyayya da da'a wa iyaye bayan an bi Allah.
Kar a daka musu tsawa, kada a yi jayayya da su, a shimfiɗa musu fuka-fukai na tausayi da jin ƙai da rahama. A rinƙa yi musu addu'a Allah ya ji kansu ya musu rahama kamar yadda suka rene mu muna yara ƙanana. Na tabbatar babanki yana son ki, kuma na tabbatar babanki ya fi ki dogon tunani. Tun da kika ubanki ya ce ki rabu da wannan saurayin har ya miki Allah ya isa, in kika ji gaba da alaƙa da shi, ni kam a wurina ba wata fatawar da zan zo na miki in buɗe miki ƙofa ki je ki saba ubanki ki halaka. Da haka ki rabu da shi, in ɗan gwal ne ki rabu da shi. Idan kuma akwai son zuciya daga wajen babanki, to ki nemi magabatansa cikin siyasa, ki rabu da saurayin, amma ki nemi a shawo kan babanki ko ta hanyar mafiya ko ta hanyar babansa ko mahaifiyarsa ko malamansa ko wani abu, a shawo kansa yadda ku yi alaƙa da mutum. Kuma a ƙarshe ina gaya miki, ko da kin je kin ci gaba da alaƙa da saurayin nan har kika samu dama kika je kika aure shi, to auren nan naku ba zai albarka ba. Za ki je ya tafka miki wulakancin da ba wanda zai taimake ki a duniya. Cin amana ne, yaudara ne. Shi kuma da wani izini zai zo yana miki magana ubanki bai yadda ba? Ai haram kuke aikatawa. Da haka ku ji tsoron Allah 'yan mata, ku yi biyayya wa iyayenku, ku rinka ganin girman su. Yaushe ma aka haife ku, yaushe ma kika girma, kin zama budurwa, kirjinki ya daga, kina ganin daidai kike da kowa. Irin wannan rashin hankalin da kuke da tsaurin ido da nuna isa da wani nuna birnantaka da wani wayewa, ƙauyawa ne ku, ba ku da wayewa. Duk yadda ba za ta bi ubanta ba, ba ƙauya ce, kuma ba gidajiya ce, kuma ruɗaɗɗiya ne, ga kuma fushin Allah. Amma in iyayenku sun yi son zuciya ko sun yi kuskure, to a bi hanya ta shari'a a girmama su, a gyara musu kuskurensu. Ki je kina hira da wani miji da ubanki yayi Allah wadare da shi. Allah gyara mana halinmu.
Allah saka da alkhairi. Wannan ta ce Allah ya ji kan magabata, wai shin akwai haramci mutum mai mata biyu ya je inda ba a nan ake ba nan yake ba girkinta ba ne ya je ya ci abinci kuma ya mu'amala aure da ita? Shin akwai haramci?
Ba zan a ce haram ba ne ba, babu haramci kai tsaye haka, sai dai yana iya ɗaukan haramcin kuma ya danganta ga yadda mijin ya ɗauke shi. Na farko ina so mata ku gane da kishiyarki da ke da wacce duka matansa ne halal ne gare shi a kowane lokaci ya keɓanta da su ya mu'amala da su. Shari'a ba ta hana mutum ya je gidan matarsa ko da ba ita take girki ba ya ci abinci. Gidansa ne, abincinsa ne, ba laifi ba ne. Dan ya zo ya ci abinci a gidanki, ya ci abinci a gidan 'yar uwarki, ba haramun ba ne. Al'ada ce ta sa kuke hana mazajen ku su je hular su ma wai ba za su ɗauka ba a gidan abokanan zaman ku, ko kuma mutum bai isa abin nan ba. Annabi ba yana zuwa ɗakin matan shi yana cin abinci ba suna ba shi. Annabi yana zuwa ɗakin matan shi ba ranar girkin su ba, hadisi sahihi. Kowa idan ya je matar sai ta kama wani abu na ɗan taɓawa na ɗaukan hankali da girmamawa ya ci, da haka ba haramun ba ne. To sai abu na biyu, alaƙa ta auratayya. Shi asali shine an riga an raba kwana, kowace mace da kwanan mijinta da lokacinta. Wannan shine lokaci da shari'a ta ƙayyade wa namiji ya alaƙa ta auratayya da shi da matarsa. To amma wani yanayi, larura, buƙata takan iya jefa ɗan adam. To idan ya je ya yi a wannan yanayi ko larura ko buƙata ta kai shi ya je ya yi, ba wai kawai haka kawai yake keta dokar ke ya barki kina da girki kuma ya je can ba. Idan ya yi irin wannan ya bar kina da girki bai samu ya biya miki buƙatar ki ba ya je gurin wata, tunan ne ya aikata haram. Amma buƙata, larura, yanayi kuma ba sai an fassara an yi bayani ba. Yawwa, ku kun fi ni sani ko mata, in ya je ya yi to ba haramun ya aikata ba, ba haramun ya aikata ba. To amma abin da malamai suke faɗa shine to kamar ya ɗauki wani hakkinki ya kai wa wata, to kina bin sa bashi kenan. To ya kamata ya rama miki wannan ainihin wato a hakkinki da ya ɗauka na ranarki da yininki da lokacinki da buƙatar da ya je ya yi a babin kyautatawa, a babi na adalci. To wata rana ke ma sai je ya miki. Amma ban da dalilin da zan ce ya aikata haramun kai tsaye, kawai na san cewa ya tsallaka ranar girkin ki ya je gurin wata yayi buƙata da mu'amala. To amma idan yayi din sai ya rama miki, ko ita ma wata rana sai ya zo yayi. Kamar yadda malaman suke bayani, wani lokacin kamar mutum ya zo ɗakin wata mata ya sai mata abinci ko abin kwaɗayi, abin sha'awa, amma bai kai wancan gidan ba. To sai ya ji a ransa cewa wata rana ita ma wannan matar da bai kai mata ba, ita ma a gidanta zai iya sayan wannan kayan abinci ya kai ba tare da ya kai ba. Kun ga an yi balansin. Yawwa, amma abin da kuke faɗa cewa wai duk inda aka je aka yi alaƙa aka samu ɗa wai ɗan shege ne kuma haram ne, wannan ba haka ba ne. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai mai hukuncin matar da ta daina ba wa mijinta hakkin aure tsawon shekara ɗaya ko sama da haka, wai saboda ya ce zai ƙara aure, kuma a gaba ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a.
Yau wace addu'a za a taimaka miki? Kina cike da rashin gaskiya. Ki aikata wannan laifin kuma ki ce in miki addu'a. Sai dai in miki addu'a Allah ya shiryar da ke. Na sha faɗa muku ya ku mata, kun ga tsakani da Allah ana bibiyan al'amuranku, ana ba ku fatawa, ana ɗoɗɗora ku akan hanyar daidai, amma wasu ku fa suna rashin hankali fa. Yanzu akwai wata mace da ta isa, akwai wata mace da ta isa ta ce wai mijinta wai kada ya ƙara aure. Za ki faɗa amma ba ki da haƙƙi a shari'a. Za ki faɗa amma ba ki da haƙƙi a shari'a, ba ki da dalili a shari'a. Kuma kin yi sabo, kin saba wa Allah. Mijinki ya aikata abin da Allah ya ce yayi. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aura abin da ya muku na mata ko biyu ko uku ko huɗu. Allah ne ya ce namiji ya ƙara aure, amma an hana shi kuma ya yi zalunci, ko ba haka ba ne? Allah ya hana shi ya zalunci, ya halatta masa ya ƙara aure, ya hana shi ya zalunci. Da haka ki bar mijinki ya ƙara aure kuma ki matsanta masa ya miki adalci. Magana ƙaurace masa da kika shekara guda, za ki dawo ne ai. Tunda kika fara fatawa yanzu ai ina jin ke ma kin fara jin jiki ne ai. Za ki dawo da kanki. To ki sani cewa kina cikin fushin Allah. Ki sani kina cikin fushin Allah, dan ya tabbata a cikin hadisi, malamai suna tsoratarwa, ana bayanin duk matar da mijinta ya neme ta a shimfiɗa bata je ba, akwai uƙubar Allah a kanta. Ke shekara guda kike cikin fushin Allah. Da haka ki tuba, aure kuma sai yayi. Yawwa, baki isa ki hana shi ya aure ba. Gwanda ma ki rungumi haƙuri, faɗan da ya fi ƙarfin ka kame da shi wasa kuran. Da haka laifi kika yi, ba daidai kika yi ba, kuskure kika yi, Allah ya gyara miki halinki. Sannan muna miki addu'a kamar yadda kika buƙata, Allah ka biya mata buƙatar ta, Allah kuma ka gyara halin wannan mata. Kuskuren da kika yi, Allah ya sa kin ji wannan fatawa kuma ya baki ikon gyarawa. Ba ke kaɗai ba, duk wata mata da take da irin wannan larurar, to kar ki kuskura ki ƙaurace wa mijinki. Kar ki kuskura, kuskure ne. Allah ganar da mu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mata aure ce take tambaya wai me halaccin mijinta ya yi amfani da hannunsa wajen biya mata buƙata. Shine take tambaya akwai wanka a kanta ko da bata ga maniyyi ba. Sannan take cewa wai hakan ya halatta?
To, na farko dai, wanka yana zama wajibi ne ga namiji ko mace idan sun haɗu da juna, an samu saduwa. Idza iltaqal khitanul khitan, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, in kaciya ta haɗu da kaciya, ma'ana suka yi saduwa tsakanin miji da mata, to wannan faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba. Haka yake a hadisi, haka yake a cikin littattafan fikihu. To nan a kes ɗinki ba saduwa ce kuka yi normal saduwa ta shari'a da aka yadda da shi ba. Sannan abu na biyu, in an fitar da maniyyi ana yin wanka. In an fitar da maniyyi ana yin wanka. Wannan ko ta hanyar saduwa ko ba ta hanyar saduwa ba, ta ƙarfin sha'awa aka yi wasu wasanni har ta kai ga aka fitar da maniyyi, to za a yi wanka. To ba a fitar da maniyyin ba, sannan ba a yi saduwar ba. Da haka amsar ki babu wanka a kanki, babu wanka a kanki. Abu na biyu, mutum yana iya amfanuwa da iyalinsa, ya biya buƙatarsa ta hanyar sha'awarsa, ta hanyar da ta dace, kuma in babu cutarwa a ciki. Na farko dai, Ga inda shari'a ta ba da dama a yi amfani da shi. Kar ki manta wannan, kada mai gidanki ya manta. Duk da cewa wani zai iya cewa ƙofa ce maftuha a buɗe, yanda mutum zai iya amfanuwa ya ji daɗi ya biya buƙatar sai kashe sha'awarsa. To sai dai in ya zama kuma babu cutarwa. To a nan sai a tambayi likitoci, shin saka hannu na mutum da farcensa da hannunsa da yake taɓa abubuwa ya rinka sa shi a gaban matarsa, wannan bai da illa? Ba zai je sa mata wata cuta ba? Ba zai kuma illata ki ba? Yanda gurin yake da sensitivity, ma'ana guri ne da yana buƙatar inaya khasa, kulawa, al'auran mutum. A ɗauki hannu, hannun nan farce akwai a ciki, akwai ƙazanta, akwai datti, akwai kaza, akwai kaza da sauransu. Sannan hannun nan ba mamaki wataƙila amfani da na dama ko na hagun da sauransu. To in na hagun ne fa, da shi yake wanke fitsari, da shi yake tsarkin kashi, ya ɗauka ya zira wa mace a cikin wannan abu. Ku tambayi likitoci, idan sun ce akwai cutarwa to haramun ne, kuma zai iya zamantowa akwai illa a gangan jikinki da lafiyarki, to sai zama haram. Amma wannan tambayar tana daga cikin tambayoyin da za mu daɗa ajiye su pending. Za mu daɗa bincike, la'alla cikin malaman zamani akwai wanda ya magana a kai ko ya wani bincike wanda ni ban yi ba ya gano wani abu. In Allah ya so ya yarda, amfani da hannu wajen biyan buƙata ta mace. Amma idan har akwai cutarwa, wannan kai tsaye ba ɓata lokaci ya zama haramun. Yawwa, ba za a duba jin daɗin da ake ba, amma za a duba menene a cutarwa. Akwai hadisai da suka zo da maganganun malamai dangane da istimna'i, mutum ya amfani da hannunsa shi a karan kansa ya biya buƙatarsa shi namijin. To in muka dube shi a wannan janibin, wato al-istimna, to za mu iya cewa haram ne wanda yake amfani da hannunsa wajen biyan buƙatarsa. To amma shi al-istimna, mutum yana amfani da hannunsa ne ya taɓa jikinsa ya ji daɗi a karan kansa ya biya buƙata. To shi wannan kes ɗin yana amfani da hannunsa a jikin wani, to shi ma ɗin kuma ya ji daɗi wala Allah ya biya buƙatarsa. To shi yasa na ce abin yana buƙatar ainihin wato ƙarin haske da bayani. Duk da cewa a hadisan istimna'i malamai sun yi magana, mafi yawancinsu hadisai ne za'ifai, ba su inganta ba. Duk da wasu malamai sun ƙoƙarin inganta wasu, akwai fatawoyin malamai wasu da suna ganin ba komai a kai, wasu kuma sun saba musu. Irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an tambaye shi ya ce wannan ba a so, haram ne, bai kamata a aikata haka ba, da sauran maganganu na malamai wanda insha Allah wata rana gabar in ta zo za mu daɗa faɗaɗa zancen. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce wallahi, ya ce matar shi ba ta yin sallah. Ya ce har in ya tashi daga kasuwa ma baya son dawowa gida. So da wallahi ko ya ce mata ta yi sallan nan fa ba za ta yi ba. Sai ya ce to kawai ma sai wajen kwanciya aure ma sai yake ƙaurace mata haka saboda baya jin daɗin abin da take. To shine yake ga amma hakan da yake wai yana damunsa. To yake neman a bashi shawara ya zai yi dan Allah.
Yana damun ka ai saboda ka jarabtu da ita ne. Ai sallamanta za ka yi kawai, ka kore ta kawai, tunda ba ta sallah kai za ka zauna da arni ko arniya? Mun faɗa a hadisai, al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da ke tsakaninmu da kafirai fa sallah. As-salatu imaduddin, sallah tushen addini ne. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wanda ya tsayar da sallah fa ya tsayar da addini. To me amfanin matar da zaka zauna da ita ba ta sallah? Ke ma me amfanin namijin da zaki zauna da shi baya sallah kuma yana da awar musulunci, shi ba Ahlul kitabi ba? Akwai haɗari dan uwana. Ai ƙaurace wannan wadda ka yi ma Ai mai sauƙi, ai sallamanta za ka yi ai. Daga jin fata wannan ka je ka zauna, tunda kayi kayi ta yi ta ƙi ta yi. To sai ka haɗa ta da malamai su mata nasiha, ka gaya wa iyayenta su mata nasiha. In ko ta ƙi ta yi ba ta sallah, to kaga wannan matar ta kafa kafira ce. Saboda kaga tana inkarin wajibcin sallan, ba ta yadda wajibi ba ne ba. To me amfanin ka tara 'ya'ya da irin wannan mata, ƙazamar mata? Ka ƙaurace mata ba sau ɗaya ba, in dai za ka ƙi kusantar ta ya sa ta gyara ta rinƙa sallah, halal ne gare ka ka ƙaurace mata. Kar ka damu, wannan damuwar da kai da kake wannan ɗin rauni ne irin naka, ko ka jarabtu da ita, ko kuma ka ƙaro wata, ka ci gaba da yi mata wa'azi, ka daɗa ƙara mata kishiya ko guda biyu ma za ka buga mata masu nauyi, ka faɗa ta ɗaya nan ɗaya nan su zama su uku, ko kuma ka sallame ta don Allah. Allah ya bata ikon ji, Allah ya bata ikon gyarawa. Akwai asara ba ƙaramar asara ba mace mata aure ta zauna ba ta sallah. Allah ya sauyi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce mai hukuncin da mai kantin da yana da kayan abinci to sai suka tashi a kasuwa, shi kuma tsohon kaya ne da shi, sai ya ƙara musu kuɗi.
Bai kamata ba abin da 'yan kasuwa suke yi, mutum ya je siyo kaya a 3,000, ana ta ƙare-ƙaren farashin nan, kayan da ka siye shi a 3,000 kana sayar da shi 3,200 da 500, yanzu kaya ya koma 5,000 ko 6,000, ka zo kana sayar da shi. Akwai rashin tausayi a cikin wannan, akwai rashin tausayi, akwai rashin tausayi, akwai rashin jin ƙai, wanda 'yan kasuwa ya kamata su fahimci wannan. Mun taɓa yin bayani akan wannan. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha yuhibbul abda samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah tabaraka wa ta'ala yana son mutum mai sauƙi in zai sai abu, mai sauƙi in zai sayar, sannan mai sauƙi in zai nemi bashinsa a biya shi bashinsa. Abin da 'yan kasuwa suke yau na ƙare-ƙaren farashi abu ne na rashin jin ƙai wallahi, duk da na san suna da uzuri, amma yanzu mu muna magana ne akan tsohon kayan da ake da shi a ajiye. Yanzu wani yake gaya mai ce akwai wanda ya ajiye taliya yanzu ta fi shekara 2 a ajiye, ya siye ta a dubu kaza, yanzu zai ɗora ta a farashin yau. Na'am, kayansa ne, ba za mu hana shi ba, jarinsa ne, kuɗinsa ne. In ya ga dama abin da ya siye shi a naira 10,000 ya mai da shi 200,000 ya sayar, kayansa ne, amma babu tausayi da a cikin wannan, babu jin kai, kuma irin wannan kuɗi ba sa yin albarka. Ya kamata 'yan kasuwa su san da wannan. Suna cewa ai in siyar ni kuma ba zan iya siya wancan ba. To dama in ka je kasuwa iya jarin ka, ai iya abin da za ka siya. Wannan kariyar lalacewan kuɗin ƙasar ka ne ya jawo. Amma magana ta Allah, duk duniya inda aka ci gaba wallahi ba a irin wannan abu sai a irin wannan ƙasar tamu. Malam, muna nan muna ta zagin kafirai, muna ta zagin su cewa ba musulunci suke ba, ba kaza suke ba, amma sun fi mu tausayi da jin kai. Yanzu kwanan nan wani ɗalibi na shekararsa 20 da wani abu yana America, yana aiki ne a wani babban kamfani, na manta sunan kamfanin, akwai kayayyakin su. Ya ce wallahi malam, idan za a ƙara farashin kaya tura wannan duk kwastoma in yazo sai ya ce, sai su ce da shi to kai maza ka sayi waɗannan kayayyaki, kai maza ka ƙoƙari ka amfana saboda wata mai zuwa ranar kaza za a ƙara farashi. Ya ce kuma abin da zai baka mamaki malam, idan sun zo duk kayan da yake mai tsawon farashi shine za su sayar da shi a tsawon farashi, mai sabon farashi zai kuma wato adalcin sai su ce maka ga wannan $20, ga wannan $17. Sai ka ce to ya aka yaya wannan $20 wannan $17 kuma duk iri ɗaya ne.
Duk iri ɗaya kuma.
Sai ka ce kwalitin ne bai yi ba, baturen zai ce ma duk iri ɗaya ne, wannan a tsohon farashi ne, wannan kuma a sabon farashi. Wallahi haka turawa suke. Ka duba malam, bature ne kafiri shi wannan bawan Allah Bashir yake sunan shi, wallahi cewa malam shagon na Yahudawa ne. Kuma wani abin da zai daɗa nuna maka rashin tausayin 'yan kasuwanmu wasu, wallahi malam, shi sa ana ta neman kuɗin an gagara samun kuɗin kuma ba albarka. Ya ce wallahi malam da yawa shaguna na Yahudawa Amerika a Ingila ana cewa Ramadan ta zo, yanzu ce yanzu ka ganin Ramadan bai kai wata ɗaya ba. Ya ce wallahi da Ramadan tana zuwa malam za su sauke farashi gaba ɗaya, kawai za su sa a sa Ramadan Karim.
Ba musulmi ba ne, shagon Yahudawa ne. Ya ce gaba ɗaya haka za su yi ta sai da kayan su low, har abin da musulmi fa ba sa buƙata. Har wanda ba musulmi ba su suna warwason kaya saboda albarkacin watan Ramadana. Arne kafiri ba Yahude ya yadda ya sauƙaƙa farashi wa musulunci da musulmai, amma musulmi yana tara taliya, yana ɓoye siga, yana ɓoye shinkafa, yanda ya saye ta a dubu kaza yanzu yana so ya ninka farashi yana sayarwa, wai yana so ya samu kuɗi. Na za ku samu albarka? Ba daidai ba ne. Kuma ba nan ba, wallahi malam, hatta ƙasashe na Laraba wannan da kake gani na musulunci, idan ka je Saudiya haka ne, in ka je Misra, in ka je Kuwait, in ka je kaza, wallahi hannan ƙasar Sudan sau da yawa mun sha zuwa za mu sai kayayyaki, sai su ce maka wannan a tsohon farashi ne, wannan kaza. Na je wani shago babba a Misra zan sai wani mashin ne zan siya haka, irin mashin ne wannan na injin wanki ne ina jin, da irin abunan boto gas ɗin nan, abun me suna abun nan na gas na dafa abinci ɗin nan, cooking gas. Wallahi malam, sai suka ce min kai maza kai ƙoƙari ka siya saboda za a kwashe wannan kayan, tsohon farashi ne, kamfani zai kawo sabon farashi. To ana zuwa ana ta siya, ranar kaza ga wata to za a kawo sabon kaya. To idan an kawo kuma sai su kwashe tsohon farashin, sai su gwanjansa a wani wuri. Ka duba abin da suke, amma ka duba mu musulman mu abin da suke na rashin tausayi da jin kai. Magana cewa idan na je kayana ni kuma idan na je zan sayo a kasuwa ba zan same shi a wannan farashin ba, ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. To wanda zai fara kasuwanci a yanzu shi ya zai? Dama a shari'a duk abin da ka siyo shi da tsada ka sayar da shi da tsada, wanda kuma ka siyo shi da arha ka sayar wa mutane da arha, ka samu albarka, ka saka tausayi, ka saka jin ƙai. Yanzu saboda Allah mutum ya siyo taliya naira 6,500 ko 5,000, yau ta wayi gari ana sai da ita 14,000, 15,000 misali. Haka kurin sai ka ce wai ai ka ci halal, abin da kake sai da shi 6,000 haka yanzu ka zo ka sai da shi naira 15,000, kuma kana neman albarka. Za ku sayar, za ku yi ta sayarwa, amma kuma albarka kuma babu. Dan annabi ne yayi addu'a mai sauƙaƙa wa mutane a cikin siyansa da sayarwarsa, Allah ina masa albarka. Da haka 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa wa al'umma annabi. Kamar yadda muke kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa wa mutane wannan tsanani da ake ciki. Wannan tsadar hauhawan farashin ba zai zo mana da alkhairi ba. Ku tsayar da wannan abun, ƙasa ta zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ku haɗa kai tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa, ba wanda bai da laifi a cikinsu wallahi. Gwamnati tana da nata, su ma 'yan kasuwan suna da nasu, da kamfanoni. Kuma yanzu ka duba ma injiniya, kamfanoni an zuba ido, gwamnati ta zuba ido wa kamfani. Yanzu wani mai kamfanin katifa yake gaya mu, ya ce malam haka kuran mun tura kayanmu ya kai miliyan 100 muka tura musu kuɗi. Ya ce ba su ba mu kayan ba, amma mun tura musu, mun yi bukin kaya, a yanzu mun sayi kayan nan miliyan 100 mu da sauran 'yan kasuwa. Ya ce wallahi malam ba su kawo kayan ba, kuma kuɗinmu ya yi wajen wata 2 a gurin su, kawai sai su zo su ce mana kuɗi ya ƙaru, sai su ƙara maka miliyan 20, miliyan 30 a kai. Saboda zalunci gwamnati ta zuba ido ta ƙyale waɗannan kamfanoni a zalimai marasa tsoron Allah. Kuma ko yanzu ma ai an yi hirar da wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa a nan Kano akan hauhawar farashin nan, suka ce su ba matsalar su ba ne, kamfani take ƙara musu kuɗi. Waya kawai kamfani take sai ta ce an ƙara kuɗi kaza. Su wannan kamfanin ba ƙarƙashin gwamnati suke ba. Kuma galibin abun bakin ciki wasu kamfanonin ma ba namu ba ne, na baƙi ne kurin. Idan gwamnati bata faɗaɗa tunani da sanin ya kamata wajen control ɗin wannan abu ba, wallahi baƙi sa zo su baza mana ƙasar mu. Ba wani mai kamfani da za ku ƙyale shi ya zo yana saka farashi kawai yanda ya ga dama. Dole gwamnati ta samar da price control. Dole su ji cewa suna rayuwa ne a ƙasar mu, kuma dole su bi dokar ƙasar mu. Amma haka kurin kamfani kawai sai yanki mitin kawai suke a WhatsApp group, kawai sai su tura su ce kaya zama kaza, su ƙara kuɗin siga, su ƙara kuɗin taliya, su ƙara kuɗin omo, su komi ma. Wallahi wannan illa ce ba ƙarama ba, kuma talakawa ya kamata ku sani daga cikin masu illolin nan akwai kamfanonin nan da kuma ita kanta gwamnati da su 'yan kasuwa, dukkan su collective wato mushkila ne a tare.
Amma wallahi ana jin jiki malam, ana jin jiki, wallahi ana jin jiki. Allah ba mu mafita kawai.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah a fidda ita duhu, wallahi mijinta baya jin kunyar cire kaya a gaban yaranta, ko da zai yi tsirara su gan shi tsirara baya damuwa. Ta ce har 'ya'yan da take riƙo ma tana ji suna hirar. Ta ce abin ya ishe ta haka, don Allah a bata shawara kuma a masa nasiha.
Kai, wato Allah sauƙi. Wato wai ni ina kake samu waɗannan tambayoyin ne ni ka inna lillahi wa inna lillahi wa inna, kuma yana faruwa.
Wallahi turo su suke. Yana faruwa, mijinta ne ma.
Yanzu saboda Allah malam, mutum ya zo da girman kamalan ka zo kana cire kaya tsirara gaban manyan 'ya'yanka. Yanzu wannan sai an ja maka aya, an ja maka hadisi. Wannan wani irin maguzanci ne, ko arne bai zai wannan abun ba. Haramun ne abin da mai gidanki yake, dan haramun ne bayyana tsiraici. Idan ya zo yana yi, ki kori yaran, ki kai ku tashi ku tafi, ko ki gaya musu ku ce in kun ga babanku zai cire kaya, ku dan matsa ku bashi wuri tunda bai da nutsuwa. Kar ki gaya musu bai da nutsuwan. Ni ma haushi na ji ne wallahi, raina ya ɓaci ne. Wannan rashin kimtsi ne wannan. Idan jahilci yake damunsa, ai mai bayani. Idan rashin wayewa ne, ba ƙauye ne mijinki, to ki nuna masa a hankalce, a waye na zamani, bai kamata kana tsirara gaban yayanka ba. Allah sauƙi. Ki ci gaba da yi masa nasiha, ki ci gaba da yi masa faɗa, kuma ki ƙoƙari ki haɗa shi da magabatansa ko malamai ko iyaye ko abokanai a gaya masa ba daidai ba ne, abun kunya ne wannan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan akan azumi ne, ta ce don Allah wai a yi cikakken bayani akan suwa ya kamata su ciyar. Sannan kuma wanda ake bin shi azumi na shekara kamar biyu, wai an ce idan mutum zai rama dole sai ya ciyar, kenan a haɗe? Shine take tambaya.
To abu na farko dai bari in fara amsa wannan ta ƙarshe saboda ba ta da buƙatar wani jawabi mai yawa. Na'am, haka ne, akwai malaman da suka faɗa cewa duk wanda ya jinkiri, ya jinkirta azumi bai rama shi akan lokaci ba, ya sakaci, to idan ya zo zai rama, to sai ya yi rama kuma ya ciyar. Wannan uquba ce gare shi. Akwai wannan fatawa kuma wasu malamai suna ba da ita, suna bayani, shi yasa za ku ji ana cewa an ce a ciyar. To amma wasu malaman sun yi bayani cewa a kawai dai abin da yake na wajibi akan mutum ana bin sa azumi, ko da bayan ya yi sakaci ya yi istighfari amma ya rama azumin kaɗai, ba sai ya ciyar. Wannan ita ce fatawar da tafi inganci, musamman wanda yake da uzuri, yake da dalili, ba sai ya ciyar ba sai ya rama din. Ma'ana rama wadda ita ce garanti, dole sai an rama, amma ciyarwan akwai saɓanin malamai a kai. Wasu sun ce sai an haɗa an ciyar saboda an yi jinkiri ba a rama akan lokaci ba. Wasu kuma suka ce a'a, babu nassi tabbatacce da ya wajabta sai ka ciyar kuma ka rama din. To shi yasa za ku ji wasu malaman suna ba ku fatawa a yi azumin kaɗai ba tare da an ciyar ba. Kowane malami yakan ɗauki fatawar da tafi kwanciya a ransa, ya fi gamsuwa da hujjojinta da dalilanta. Wallahu ta'ala alam. Abu na biyu, su waye suke ciyarwa? Waye ya kamata ya ciyar ne wai a azumi? Ana ta yin fatawa, ana ta maganganu, musamman mata malam sun shiga wannan babi, suna son banza, suna abubuwa wanda yake ba na daidai ba. Bini bini ɗan ƙaramin cikinta wata 2 wata 3 sai ka ji ta je ta auno gero. Kuma in sun zo ciyarwa don wulakanci, suna cin shinkafa da taliya da makaroni da kaza, sai su je su auni gero ko dawa muri, jaddawa, a je a ɗauka ana raba mutane. Da ɗan ƙaramin cikinta ko kuma da ɗan tana shayarwa tana kaza da sauransu. Ba kowa ne yake ciyarwa ba. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. A wata ƙira'ar riwayar, wa alal ladhina yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ayar suratul Baqara ne. Malamai suka fassara kamar yadda aka tambayi Abdullahi ibn Abbas, wai suwaye ne za su ciyar ɗin nan, suwaye wa alladhina yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin? Ibn Abbas ya fassara wannan aya, ba sai mun wahala ba. Yace ash-shaykhul kabir wal mar'atul kabira. Haka Ibn Abbas ya faɗa. Tsohon mutum mai shekaru da watakila shekaru ko rashin lafiya da tsufa, shekarunsa yasa baya iya yin azumi, da tsohuwar mace wadda tsufa yasa ba ta iya yin azumi, su ne Allah ya ce a ciyar. Duk wani wanda ba wannan ba, to sai dai a yi ƙoƙarin tawili a shigar da shi da hikimomi da dabaru. Yanzu abu na gaba, Shine shari'a ta duba me yasa ta ce su ciyar, saboda ba za su iya yi ba. Daga yanzu har mutuwarsu ba za su iya yi ba. Ina so ku gane wanda zai yi ciyarwa. Yanzu waɗannan an ce su ciyar, tsohuwa da tsoho. Na ba da amsa fa, waye zai ciyar? Tsohuwa da tsoho da azumi ya fi ƙarfinsu. To sai mu duba menene illar da ta sa aka ce kada su ciyar, ai kada su yi azumi. Ba za su iya yin azumin ba yau, kuma da za a ba su shekara nawa ma daga baya ƙarfinsu ya ƙare, ba za su iya yi ba. Ta yanzu ita mace mai ciki ba za ta iya yi ba yanzu, ba za ta iya yi ba, amma gobe za ta iya in ta haifu ta sauke cikinta. Mai shayarwa, eh, yanzu ba za ta iya yi ba, to amma ai tana da time, watakila akwai space, shekara 2, shekara 3 za ta iya yin azumi. Shikenan sai a ba wa mata fatawa da ɗan ƙaramin cikinta ta ciyar. Mai shayarwa, to kenan sun daina yin azumi. Duk kun daina azumi da kina ɗan ƙaramin cikin, wai wata wai mijinta wai ta ɗauki ciki, wai wata 2 ne wai ciki, wai yadda ya ga tana azumi ya kama faɗa. Wa ya ce ki je ki zo ki kama azumi? Kawai je auno dawa ya bata. Ka duba dan Allah malam, wannan ba daidai ba ne. Ku daina ba mutane fatawa komi ciyarwa ciyarwa ciyarwa. To sai mara lafiya da yake da marad muzmin, na uku kenan, maradun muzminun. In an ce marad muzmin, mai rashin lafiya, dawwamammiyar rashin lafiya da bayi da ranar warkewa, kamar mai ciwon ulcer, ko ba ka ba ne ba, watakila ko mai ciwon siga mai tsananin da baya iya jurewan yunwa. Akwai masu ciwon sigan da ba sa iya jurewan yunwa, ba a san ranar warkewa ba. Ulcer nan chronic ulcer ce, ba a san ranar warkewa ba. To wannan ma sai a ba su fatawa sai su ciyar. Amma a ce kawai mutum da ya ɗan kamu da wani ciwon da zai iya warkewa gobe jibi, a ce ka ciyar ka ciyar, wannan fatawar ciyarwar ciyarwan ciyarwan wallahi yawanci kuskure ne ake yi, kuma ya kamata a ji tsoron Allah. Allah ya faɗa wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumi shi yafi alheri gare ku, ku yi azumi shi yafi alheri gare ku. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce insha Allah za ta yi umara bana. To ta ce wai ya halatta ta sha magani da zai tsayar mata da jinin al'adarta don ta samu ta yi ibada?
Eh, ba laifi, za ki iya sha in kina jin tsoron al'ada za ta iya miki illa har ma ki gama lokacin zaman ki baki samu dama kika yi umrar ba. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rahimahullah cewa mace za ta iya shan magani ta tsayar da jinin al'ada ta yi ibada ta umra da aikin hajji ta koma gida. Ya ce eh, ba laifi, za ta iya sha idan babu cutarwa a tattare da ita. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a gurin mijinsu, amma yana tare da uwar gidan a garinsu, suna yana aiki a can shi da uwar gidan. To ita kuma tana garinsu tana karatu, to sai su taho hutu da shi da uwar gidan sai bayan wata 2 haka ko fiye da haka. To shine take cewa an dawo wannan hutun wajibi ne ya raba musu kwana?
A'a, abin da ya fi dacewa gaskiya a babi na adalci, tunda miji yana tare da uwar gida kullum tana tare da shi kullum, wannan kuma tana can wani gari tana karatu ba ta samun miji, to sai aka ɗan samu ɗan hutu wata ɗaya, ya kamata a bar miki miji a hannunki, ita ma ta koma gidan iyayenta je su yi ta gaisawa. Amma nan babu adalci ki zo ki makale wa miji ke uwar gida saboda jarabar tsiya, ki zo ki makale wa miji, ki shiga hakkin abokiyar zamanki. Ke fa iya tsawon shekaran nan gaba ɗaya kullum miji yana tattare da ke, kuma yanzu sun zo ɗan hutun sati 2 ko wani abu sauransu, shi kuma raɓe-raɓe kin biyo mijin. Ka san wasu matan ma dan mugunta ma sai ta biyo shi, wallahi ba zan barka ka tafi kai ɗaya ba. Keta ce da mugunta irin ta mata, kuma ta zo a rabe 'yan kwanakin da ita wannan amaryar take da shi namiji ya zo mata hutu a garin da ke karatu, sai a zo a hana. Ba daidai ba ne. Ko zuwa ma ta yi ta taho daga garin da take ta zo ta tarar da su, to ya kamata a bata alfarmar wannan sati 2 ko wata ɗaya ya zamanto yana ɗakinta. Sai dai in ita ɗin ta ga cewa za su raba kwana, wannan babu laifi ba ne ba, za su raba kwana. Yanzu kamar mutum ne fa yana tare da matarsa Abuja, yana tare da matarsa Abuja, shi Abuja yake aiki, dan dama wani yawanci 'yan Abuja nan sun fi samun wannan matsalolin. To yana da wata matar tana Kano, kullum a Abuja nan a can yake, sai wata ɗaya wata 2 Sati 2, sati 3, based on damar da ya samu, sai ya zo ya mata kwana 1, 2, 3. Mai ƙoƙari ne yake yin sati. Wai kawai wai kuma wai idan zai taho daga Abujan, wai sai ta makale masa kuma ta biyo shi ba. Idan ya zo nan gidan matarsa a nan sai ta makale kuma wai da ita za a raba wannan kwanaki. Ai wannan zalunci ne, ai ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Ya kamata ku ji tsoron Allah ku gyara. Kuma mata, ku tsaya ku bi hakkin ku, don wani lokacin mazan tsoron matan suke, ba sa iya gaya musu. In mijinki matsoraci ne, ba zai iya bayani ba, ki mai bayani dalla dalla. Kuma ku rinka tambayan malamai. Yawwa, wai salal ulama, ku tambayi malamai su muku bayanin halaccin irin wannan, dan kar mutum ya wayi gari yana cutar da iyalin shi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce tana yi wa malam fatan alkhairi, tana da yaro ɗan shekara 2, tana burin ya zama kamar kai. Sannan kuma ta ce tana so ta kawo shi makarantar ku, amma ba ta san a ina makarantar take ba. Sannan ta ce ita ma tana so ta shiga Islamiyya, duk ba ta san inda take ba.
To, wallahi ni kam ai ba ni ba wani abu ba ne ba. Allah ya sani, Allah shaida. Ina miki addu'a Allah ya sa ɗanki ya ninka ni ninki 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 ninki. Muna fatan ‘ya'yanmu ma wallahi su fi mu, ba mu kai ko ina ba wallahi. Astaghfirullah, muna neman Allah ya yafe mana kawai, muna neman Allah ya yafe mana. Kyakkyawan fatan ki Allah ya cika miki buri. Kuma kin yi hikima ƙwarai da ka ce ɗanki zai hadda Alƙur'ani. Lalle wannan hanya ce ta buɗewar ƙwaƙwalwar yaro, yana boko yana hadda Alƙur'ani. Duk yaron da ya haddace Alƙur'ani, ba wani karatun zamani ko na addini da zai gagare shi, ƙwaƙwalwa ta gama buɗewa. So wannan abun kyau ne sosai ƙwarai da gaske. Ni a garin Kano nake zaune da iyalina da ‘ya'yana da makarantarmu gabaki ɗaya. Sannan idan Allah ya sa a Kano kike, to da sauƙi. In kuma ba a Kano kuke ba, to sai dai a samu boarding kenan. Muna ta ƙoƙarin insha Allahu ta'ala mu gina makaranta ta boarding school wanda insha Allahu za a rinƙa ɗaukan yara nan gaba kaɗan ba da jimawa ba. So ga Injiniya Abdullahi Adamu Musa, za ki iya turo tambayar ki ko bayanin ki, sai tura miki lambar waya, sai miki bayani ta yadda za ki iya kawo yaron aji a masa interview, shekararsa nawa, me ya haddace, me ya iya, me bai iya ba. Insha Allah sai a sa shi a makarantar. Sannan ke ɗin ma sai ki faɗi matakin karatunki da iliminki, sai a duba ajin da ya dace da ke sai a saki. Duka akwai na yara da na manya duka da matan aure duka, insha Allah ta'ala sai miki bayani. Allah samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce, don Allah wai mai ingancin hadisin da yake cewa duk wanda ya sanar da watan Ramadan, ganin watan Ramadan, wanda ya sanar da watan Ramadan, wuta ta haramta a gare shi?
Wallahi haka ake ta faɗan hadisan nan, hadisan nan. Ni dai ina ta bincika har yau ban ga asalinsa da ingancinsa ba. Hadisan WhatsApp ne da Facebook ana ta yaɗawa. So ina ba da shawara a taka tsantsan da ɗaukan hadisan da ba a san daga ina suke ba ana aiki da su. Ko a ce wai idan ka yaɗa wai kai ma ba za ka shiga wuta ba. Akwai magana da ana faɗanta ma ka san dama hankali ma bai zai ɗauka ba. Yanzu mutum yana ɓarnar da duk yake yi, kawai sai ya sanar da watan Ramadan, shikenan ya zama ɗan aljanna. Ke in an barki ko in an barka a haka ma kai sai ka gamsu a haka? Ba haka ba ne ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta yi sallama da turanci take cewa wallahi tana da matsala, tana so malam ya taimaka mata, mijinta baya mutunta ta, duk abin da ta yi don ta kyautata masa ya tsani ma abin, kuma baya kwanciya da ita, a falo yake kwana. Ta ce sai ya kai ƙarfe 4 ko ya wuce yana ta danna waya. Ta ce da ya bata shawara.
To, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki kai zuciyarki nesa. Allah ya jarrabe ki, kin faɗa hannun miji wanda yake gashi gashi nan. Irin wannan matsaloli ana samu, mazaje ba sa kula da matansu, ba sa ba su haƙƙi, ba sa sauraron su, kuma Allah ya jarrabe su wato da fitina ta waya da neman mata a waya. Shawarar da zan baki, ba mijinki ne kaɗai ba, it is not only your husband that has this kind of bad habit. So you should be very very patient. Ki zama mai haƙuri, ki kai zuciyarki nesa, Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala will reward you abundantly for being patient with your husband and taking care of your marriage and so on and so forth. So ki zama mai haƙuri, ki ci gaba da jawo hankalinsa. You should report him to one of his sheikh if you see that he is respecting his malam. If he has malam that he is respecting him, you should report him with full respect to the sheikh and explain to the sheikh and let him listen to the sheikh. Maybe inshallah ta'ala za a iya samun wani gyara. So ki haƙuri, na san irin waɗanda suke zaune a ƙasashen Turai ne. Idan ba a ce ta yi haƙuri ba, auren zai mutu, sai ta zo ta tozarta, ta wulaƙanta. Most especially if you are not living in Nigeria, maybe you are living abroad. It will be very, very difficult. You will put yourself in a very bad situation or critical situation if you maybe allowed him to divorce you. Don't allow him to divorce you, even if he has this kind of bad habit. You should be very patient. Make you be following us and asking. We can be giving you some advices that can help you, insha Allah tabaraka ta'ala. Allah miki albarka, Allah taimake ki.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah a taimaka mata da addu'ar da za ta dinga yi. Ta ce wai kishiyarta ta sa ta a gaba, duk sanda ta ɗauki ciki wai sai ta sa mayu sun kama ɗan ya mutu, kuma mijin ya ƙi yadda ita take yi. Ta ce kuma wallahi tana son mijin, yana son ta, amma kullum cikin faɗa, kullum cikin faɗa. Wai kishiyar tunda ba ta haihuwa shine ta ce wallahi ba wanda zai haihu. Shine ta cewa don Allah a taimaka mata da addu'a.
To, na farko muna fatan Allah ƙara miki ƙauna da soyayya da mijinki, kuma Allah sa mijinki ya san hakkinki, ya bi miki, ya ƙwatan miki hakkinki, kar ya barki ki galabaita, ki wulaƙanta, ki tozarta. Abu na biyu, maye, maganan mayu, mayu babu wani maye a cikin shari'ar musulunci. Wannan maye belief da imani da ake akan maye babu shi a shari'a, kawai sai dai a gargajiyance, amma akwai tsafi. Da ma cewa kika yi an yi tsafi, ana kaza ana kaza shine, amma maganan wai wani maye ko mai kama kurwa ko na abu da sauransu, wannan babu shi. Tsohon tunani ne, ya kamata ku yi ƙoƙari ku gyara, ku daina. Kuma abin da za mu ce sammu ne ko sihiri ne, tunda ta riga ta faɗa, ta ce ba ta haihu ba, ba wanda zai haihu. To wannan kin ga ya tabbata, tana nan tana kulle kulle kenan. Amma ki sani cewa Allah ne bai kawo lokaci ba, kuma Allah ne bai kaddara ba, amma ina miki albishir insha Allah za ki haihu da mijinki, tunda kin zo kin kawo fatawa. In Allah ya sa da Allah zai taimake ki. Akwai bayanin da muka yi dangane da karya sihiri da sammu. Ki ƙoƙari ki samu ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai da yawa, bakwai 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 bakwai, ki niƙa su duk bakwai, ki niƙa ki kulle, bakwai ki niƙa ki kulle. Sannan a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, ko a jarka ko a wani mazubi wanda zai isa wanka, sai a zazzaga wannan ganyen magarya ƙwaya bakwai ɗin, sai a karanta waɗannan ayoyi da surori: Kul wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, alif lam mim zuwa muflihun, aya biyar kenan, sai ayatul kursiyu duk a cikin bakara, sai wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai kuma amanar rasulu, duk a karanta duk a cikin ruwan, a cikin wannan ruwa na magaryan kenan. Sai wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin. Sai ayar wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Sai ayar qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu sahirun. Sai qul ya ayyuhal kafirun. Sai ainihin wasafati safa zuwa aya kamar 12 ko 15, duk a karanta gaba ɗaya a cikin wannan ruwa insha Allah ta'ala. Sai a samu wuri sai a yi wanka da shi, a wanke kai, Sau uku, sai a wanke jiki gaba ɗaya, kuma a kurɓa sau uku a sha. Wannan addu'o'i ne suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi na karya sihiri. Duk wanda yake da sammu ko yake tsammanin an masa sammu ko yake neman Allah ba shi kariya da sammun wani, to ya rinka wannan wanka a jikinsa yana sha. In Allah ya so yadda, ina miki albishir za ki samu waraka. Sai ki daɗa saurara, ki bibiya, ki wannan shine yafi alheri. Kar ki damu wani mayu ko wani maita. Kuma shi mijinki ki masa bayani ko ki kunna masa wannan bayani ya ji cewa ya ji tsoron Allah. Bai kamata ya bari ana tozartar da ke, ana wulaƙanta ki, kuma ana kai ki gidajen bokaye da matsafa ana tsafi ba. Daman duk mijin da ya kuskure ya je auri mace yar bid'a, yar gargajiya, yar bin bokaye, to za ta azabtar da shi, ta azabtar da abokanan zamanta ma gaba ɗaya. ‘Ya'yansa ma ba za ta bar su su zauna lafiya ba. Allah ya shiryar da ita in mai shiryuwa ce, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinta. Kuma ina baki shawara ki riƙe dare, in ita ta riƙe bokaye ki riƙe dare, ki rinka azumin Litinin, Alhamis, ki ce ya Allah wannan abokiyar zama ta Allah ka yi mun maganinta, Allah duk abin da ta shirya Allah ka wargaza. Ki riƙe wannan addu'o'i da muka baki, kuma ki riƙe wannan, sai kin bugo kina mana albishir da ikon Allah. Kuma mu ma muna miki addu'a Allah taimake ki, Allah kare ki.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce Allah gafarta malam, wai dan Allah ya ake wankan janaba?
To wankan janaba na farko dai in janaba ta samu mutum ko ta hanyar kusantar iyali ko ta hanyar mafarki ko kuma ta hanyar zubar da jini na al'ada da ke samun mata, ana so mutum ya samu ruwa mai tsarki, tahirun mutahhir, alma'u tahur, mai tsarki mai tsarkakewa, kilin mata, ruwa mai kyau, ba ruwan tsimi ba, ba ruwan kunun zaki ba, ba ruwan maiƙo ba, ba ruwan koko ba. An gane ko? Ruwa mai kyau wanda bai canja launi ba, bai canja sansani ba, bai canja ɗanɗano ba, yana nan ala khilqatihi, a bisa halittarsa na ruwa. Kuma ruwan ka ya zama mai yawa, ruwan da zai isa wanka kawai. Sai a shiga ban ɗaki, bayan an ambaci Allah a cikin zuciya, sai a yi tsarki, a wanke gaba, sannan kuma sai a yi ainihin wato ɗebi ruwan sai a zuba a kai, a wanke kai sau uku gaba ɗaya, ƙoƙon kai haka sau uku. Idan aka wanke sau uku, to sai a watsa ruwan gaba ɗaya a wanke jiki. Idan mace ce sai ta jiƙa kanta, ya jiƙa sharkaf da ruwa, ta tabbatar ruwa ya jiƙa kanta gabaki ɗaya, to sai ta wanke sauran jiki, sai ta matsa gefe ko ka matsa gefe, sai ka wanke ƙafanka. To wannan sifatul ijza kenan. Shi wanka na janaba yana da sifa kala biyu ne, akwai sifatu kamal, akwai kuma sifatu ijza. Sifa ta kamala, akwai kuma sifa ta ijza, wato wadatarwa ya isa. Wannan gajeren sifan da na yi shine, amma akwai wanda ake bi a za a yi alwala, bayan an yi tsarki a bi alwala, a wanke gaɓaɓɓen alwala sau ɗaya, sannan a wanke kai sau uku, sannan a raba jiki gida biyu, a wanke ɓangaren dama sai an je ƙasa, a dawo ɓangaren hagu sai an je ƙasa. To wannan shine sifatu kamal, kamar yadda mai Zadul Mustaqni ya kawo da sauran malaman fiqihu suka kawo. Duk wanda aka yi yayi wankan janaba kuma yayi. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana tare da mijinta, yana ɗaukan nauyinta, yana mata komai. Matsala ɗaya dai baya iya gamsar da ita a wajen kwanciya. Wai ta rarrashe shi, ta nemi har ya dinga biya mata buƙatar dai bata samu ba. Shine wai har ta je ta aikata wani babban laifi.
Subhanallah.
Shine wai take so don Allah a mata nasiha kuma dai shi ma da shi da ita.
Subhanallah, subhanallah. To irin waɗannan abubuwa kullum wallahi muna bayani, maza ya kamata ku ringa kulawa da hakkin iyalanku. Yanzu gashi ta kai ga har ta kasa haƙuri, ta je ta saba wa Allah. Tana son mijinta da mijinta tana ƙaunarsa. Yanzu a nan gurin kaga shine sababin jifa ta cikin wannan masifa da bala'i. Kuma alamu yana nuna tana da tsoron Allah, ta yanda kaga ta yi laifin kuma ta zo tana neman mafita. Tana da tsoron Allah. Allah ya ƙara miki tsoron Allah, amma kin yi kuskure yar uwa, kin yi kuskure, kin yi kuskure. Ya kamata ki je ki tuba wa Allah. Muna fatan muna miki nasiha, Allah ba ku ikon gyarawa. Ga hanyoyin da za a bi. Na farko, mijin nan naki idan bai da lafiya ne a taimake shi ya je nemi magani. Idan bai da lafiya ya je nemi magani, dan akwai mazajen da wallahi ba su da lafiya kuma ba za su gaya matansu ba su da lafiya ba.
Sun kashe kansu da ciye-ciye da shaye-shaye na zamani, rashin kula da abincin da mutum zai ci da abin da mutum zai sha. Ka yi shekaru, kana da iyali, kana da nauyi a kanka, ga shekaru, amma baka kula da irin abinciccikan da za ka ci. Mutum ya je yana cin abincikan da za su illata shi a shimfiɗa, su kashe shi, ya zama ba shi da fawa. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ashe an zo an cutar da wannan baiwar Allah. Abu na biyu, idan mijinki neman mata yake, to kina da tashin hankali. Dan gaskiya yawanci masu neman mata ba sa sauraron matansu. To sai ki ƙoƙari ki gane wannan ne yake yi, to sai ki bugo sai a daɗa baki shawara. Idan kuma maza yake nema, akwai masu luwaɗi, yana neman maza bai da lokacin matarsa, ko yana neman mata bai da lokacin iyalinsa, ko kuma ya gaji ne da ke watakila, dan maza suna gajiya da mazajensu da matansu. In ya gaji da ke ne, to kin ga wannan wata tammatul kubra ne, wata masifa ce babba. Kuma sai ki ga me kike yi kika daina yi, menene ya kashe ki yanzu a raye, ko ƙazantarki, ko rashin halinki mai kyau, ko rashin kulawarki, ko kina da kishiya ta fi ki kulawa, ya tare a wajen ta, shi kuma ba tsoron Allah ba. Duk irin waɗannan abubuwan suna samun ku ya ku mata, mazaje su zo su ƙaurace muku, ko kuma an muku sammu, wataƙila ko an yi sammu an raba shi da ke baki sani ba. To kina dai da aiki ki bincike waɗannan abubuwa, amma duka idan kin bincika babu ɗaya a cikinsu, to gaskiya da ki je ki rinka yin zina, gwanda ki nemi sauwaƙe miki, ki je ki gama zawarcin ki, ki sake sabon aure, ki samu mijin da zai kula da ke, shi ya fi miki alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam. Allah baki mafita.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ‘yar uwarta ce ta faɗa cikin wani hali. Ta ce na farko dai tun kafin su yi aure da wanda za ta aura sun kasance suna yin zina, kuma aka zo aka yi aure ba a yi istibra'i ba. Shine bayan an ɗaura auren kuma suka yi ta shiga cikin matsala, irin dai matsaloli suke ta faruwa tsakaninta da mijin. Mijin ya kasance wai matansa uku, ita ce ta huɗu. To ita dai sai take ce musu wai ai saboda ba su bi ka'ida addini ba ne. Ta ce dai to amma za ta tambaya. To yanzu babban matsalar ma wai ita yarinyar mata auren da ta yi auren ta faɗa harkar bin maza kuma. Kuma wai ita ma har kuka take ita yarinyar, abin yana damunta, amma wai ta rasa yadda za ta yi ta daina. A taimaka mata, a ba su shawara wai.
To, ai kamar yadda aka faɗa shine duk auren da ba a bi Allah a ciki ba sai an ga tsiya a cikinsa. Ba su bi Allah ba, sun keta dokar Allah. Yanzu saboda Allah malam, mutum yana da mata uku, saboda rashin imani mutum yana da mata uku ya je ya nemi 'yar mutane ya lalata ta da zina. Ka ji zina suke yi kafin su yi aure. Kana da mata uku saboda baka tsoron Allah. Kana da mata uku kana zina, baka tunanin 'ya'ya da kake aura kake haifa. Wannan zinace-zinacen da kake yi, 'ya'yanka kake yankawa tikiti na tsiya wallahi. Maza ya kamata ku ji tsoron Allah. Yanzu kaga ya illata ta, ya je ya lalata da ita, kuma an zo an sake yin auren ba tare da an yi istibra'i ba. Ina shaidawa mata, dole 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 ne duk matar da ta yi zina kafin ta sake sabon aure sai ta yi jini ɗaya a bisa zance mafi inganci. Wasu malaman ma cewa suka yi jini uku za ta yi ma, wanda suka tsananta. Jini ɗaya shine istibra'i. Me ma'ana istibra'i? Tabbatarwa cewa ba ɗa a cikin ta, mahaifar a wanke take, babu komai. Sai ta tuba, ta istighfari, ta yi istibra'i. Akwai nauyi a kanki, sai kin tuba zinan da kuka yi kafin ki aure. Na biyu kuma sai kin yi istibra'i. To wannan ba su yi istibra'in ba, ba ta tuban ba, kawai sun je sun gwabza aure. To ya daman za a yi ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa auren? Kuma abin da ya fi muni wai kuma gashi tana ta bin maza. To kaga wannan ya nuna cewa ita ma yarinyar mazinaciya ne, mijin mazinaci, ita ma mazinaciya. Yadda ka je ka shuka ne kai ka lalata 'yar mutane kafin ka aure ta, yanzu kuma gashi ka aure ta din kuma tana bin wasu maza. Kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Abu na biyu, wannan aure bai yi ba saboda an yi aure ne a auren ana cikin zina aka yi auren, ba a yi wannan istibra'i din ba. Yawa shine mafi ƙarancin abin da zan iya gaya muku a gurguje. Akwai wasu maganganun ba waɗannan ba. Da haka lalle ne sai ta je ta yi wannan istibra'i, ta dawo a sake sabon ɗaurin aure idan ana so. To wannan kwama calan ma malam ta isa, an ce yanzu ma bin maza take ta yi. To wannan al'amari Allah zai sauwaƙe, Allah shiryar da ita, Allah ya gane da ita. Kun saba wa Allah, kun keta dokar Allah, kun ci mutuncin shari'a, Kuna zama na saɓan Allah a yanzu ma da kuka yi auren, zaman saɓan Allah kuke yi, kuma bayan saɓan Allah kuma kina fita waje ki je ki daɗa bin wasu maza. Allah ya sauwaƙe wannan masifa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce shekarar ta 11 da auren mijinta, bayan biya musu bukatunsu da na yaranta. Ta ce ruwa gare shi. Ta ce tun tana tambayar shi ma har ta daina tambayar shi. Ta ce yanzu ko magana take yake mata ba ta alfahari da shi dai, don Allah wai a bata shawara.
To malama, tun da kika yi haƙuri da shi shekara 11, ai kin niƙu. Shekara 11 ai ba wasa ba ne ba. Alamu yana nuna kina da 'ya'ya. To haƙurin da kika yi kika ci gaba da kula da 'ya'yanki baki mutu ba har yanzu har kika mana wannan tambayar. Ni kam idan a shawarar da kika nema ne, ki daɗa nemo hanyoyin da za ki samu na sana'a, ki daɗa empowering 'ya'yanki, ki sama musu sana'a su ci gaba da riƙe ki da kulawa da ke, tunda kin auri miji gashi gashi nan su su su. Idan yanzu kika ce za ki kashe auren nan, kina da dama a shari'ar musulunci, fatawar kenan, inda za ki nemi ya sake ki a shari'a ba ki saba wa Allah ba, saboda ya karya doka ta aure. Daga cikin dokar aure shine dole miji ya ciyar, ya share, ya ɗauki nauyi. To mijinki baya iya ciyarwa, baya shayarwa, baya iya ɗaukar nauyi. Inda za ki nemi ya sallame ki, ya sake ki, kina da better rayuwa, rayuwa wadda tafi wannan bayan kin mutu, wato kin kashe auren ya mutu. To wannan in kin nemi ya sake ki ba laifi ba ne, in kin tabbatar 'ya'yanki ba za su tozarta ko su wulaƙanta ba. To amma abin da nake ji wa mata masu irin wannan matsala, zai iya yiwa a zo a kashe auren kuma masifar ta karu, ba uba ba uwa, ba inda za ki kai 'ya'yanki, ya ce ki bar masa 'ya'yansa. Yanzu ma kina nan baya iya kula da 'ya'yanki, ballantana in kin tsallaka kin bar masa 'ya'ya, yunwa ta kashe 'ya'yanki. In ma 'yan mata ne su rinka fita suna neman maza don su samu abin da za su ci su sha. To wannan abin da ke jiya miki tsoro, shawara ta, in dai za a iya jurewa a haƙuri a lallaba, ki ɗauka ki kuma ƙaddar ki kenan. Amma fa in kin tabbatar in kin kashe auren za ki samu matsala ko 'ya'yanki za su samu matsala, shi nake ba da wannan fatawa. Don ita fatawa ana yi ne ana dubawa meye zai haifu bayan an ba da fatawar. Amma idan kin san kina da wurin kulawa, za a kula miki da 'ya'yanki, za a ɗauki nauyin 'ya'yanki, kuma za ki samu ki aure cikin nutsuwa da alhamdulillahi, to ki nemi ya sauwaƙe miki tunda bai zai gyara ba. Tunda bai zai gyara ba, ki nemi ya sauwaƙe miki. In ko ba haka ba, to a ɗan ƙara haƙuri a ci gaba da addu'a, Allah zai ba da mafita, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce daga America ne, ta ce wai za ta iya aiki a debt collection agency for banking institution? Sannan ta ce wai, can I work directly in bank institution like customer service representative? Gashi nan dai
Duka duk wani banki da mutum musulmi zai aiki, na Amerika da na Ingila da na ina ne da sauransu, idan bai saba wa ka'idodi na shari'ar musulunci ba, za ki je ki ko za ka je ka yi. Wannan debt collection agency ɗin da suke ba da bashi, idan suna ba da bashi ne a bisa tsari na shari'ar musulunci, if they are going by the rules and regulation of Islam, ko kuma suna ruling kamar yadda Islamic finance ake yi, you can go and work. It is allowed for you to go and work with them. But if it happens that they are not going with the rules and regulation of Islam, or they are not going with Islamic finance, so it was not allowed for you to go and work under this kind of company, saboda suna mu'amala ne da haram, suna mu'amala da riba, interest. So kuma haramun ne interest a musulunci. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Any institution that is ruling with interest, it is not allowed for you Islamically to go and work under this kind of institution. So bai halatta ki aikin ba saboda interest ɗin da yake ciki da haram ɗin da yake ciki. So it is forbidden, it is haram because of the interest that they are dealing with in their company. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce su biyu ne a wajen mijinsu. To wai idan uwar gidan ta yi tafiya, mijin idan uwar gidan ta yi tafiya sai mijin ya je ya kwana a gidan. Ko da ba ta nan kenan.
So shine take cewa to ita ma amaryar ya halatta idan ta yi tafiya ta ce masa kada ya je gidan uwar gidan ya kwana?
Ƙwarai kuwa, idan haka ya ɗaukar wa kansa wannan wahala ba. Wai ni wannan abun wai haka ne?
Malam, da gaske ne, ita da kanta ta rubuto tambayar.
Allah sauƙi. Mutane wato akwai abun mamaki. Yanzu mutum a ce yana da mata guda biyu. To bari mu mai uzuri, watakila ko wani ne ya bashi fatawa a haka. Mutum yana da mata guda biyu. Saboda tsabar son uwar gida da biyayya da ladabi ga uwar gida, ba ta nan ta yi tafiya sati ɗaya sati biyu, haka zai je yana raba kwanan kenan. Ya kwana a ɗakin amarya ranar girki kenan. Wannan shi mijin naku wato ko mace ba ta nan ma tana aiki kenan, tana girki kenan. Wannan shi ya ɗora wa kansa wannan wahala, ba shari'a ce ta ɗora masa ba. Wataƙila iska ce take wahal da mai kayan kara. Mijin ku mai rauni ne a hannun matan shi. Ba mamaki uwar gidan ne saboda tsabar baƙin ciki irin nata, tana baƙin cikin ki mallaki miji, ta tafi bata nan, amma sai ta haramta miki miji, ta lazumta masa dole ya zo i kwana mata a ɗakinta ko da bata nan. Wannan abu bai yi ba, ba kuma daidai ba ne. To tunda ana zuwa ana yi, ke ma in kika ce ya zo ya kwana a ɗakin ki ba nan, ai an yi adalci, an yi daidai kenan. To amma wannan ba shari'a ba ne. Eh, ba adalci ba ne ba gaskiya. Ba adalci ba ne. Ke kam tun da ke ɗalibar ilimi ne, kina sauraron ilimi, ki bashi ya je ya kwana a gidan uwar gidansa ko kwana nawa zai, tun da ba nan, ki nuna musu cewa ke kin san shari'a kuma ke kina bin shari'a ne. Ba abin da za ki karu da shi don kin sa ya zuwa kwana miki a gida yana gadin aljanu. Allah ya sawaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya daɗe yana rubutuwa, ya ce wai ya yi bayan gida sai ya tsarki. To bayan ya yi sallar farilla da awanni, wai sai ya ji wannan bayan gidan bai wanku ba. Shine yake cewa to ya matsayin sallarsa, wannan sallar farillar da ya yi.
To yanzu da kai Allah ya sauke. Yanzu mutum ya yi bayan gida ya yi awanni sai daga baya ya ji bai wanku ba. To haila yake ko me yake yi?
Ya bayan ya yi sallah. Ba ya sani.
To Allah ya sauke. Idan ya tabbata bai wanku ɗin ba, in ba shedan ne yake wasa da kai ba, in ya tabbata bai wankun ba, ka je ka buɗe ko ka ɗan shafo, ka je ka jawo abubuwa, to sallar ka bata yi ba. Amma ina jiye maka tsoron wala Allah ko dai shedan ne yake wasa da kai, ko kuma kana da basir ne, sai ka rinka tabbatarwa a lokacin da za ka yi sallah ka wanke yawon. Fatawa ta biyu shine, matuƙar a lokacin da ka yi sallah ka tabbatar ka wanke yawon ku kai sallaka, to ba sai ka maimaita sallaka ba, saboda za ka yi gini ne akan yaƙini. Al-yaqinu la yazulu bi shakk. Ka yi tsarkinka lafiya lau, ka yi sallaka, bayan awanni kuma sai ka ji kashi ya daɗa bullowa, to sai ka ɗauka kashin nan daga baya bullo bayan ka gama sallaka. Abin da ya kamata ka yi kenan dan kar ka je kai ta wahala. Kuma ina ba da shawara ka je ka nemi magani ko na bature ko na gargajiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce mutum ne baya sallah. To sai ta addu'a dai Allah ya sa ya dinga yin sallah, sai ya fara yin sallah. To ya ce mai hukuncin sallolin da ya bari a baya? Ya ce sun kai na shekara 10.
Turƙa shi. Subhanallah. Shekara 10 ya bari bayan sallah.
Wallahi bayan shekara 10.
To alhamdulillah, ya ce yana addu'a Allah ya sa ya rinka sallah, da baya yi. Kuma ana nufin da ba musulmi ba ne ko dai musulmi ne baya yi?
Ya dawo. Musulmi ne, sallah ce baya yi.
Wato ashe ana samun musulmi ba sa sallah.
Wallahi ga ɗaya dai.
To Allah ya yi maka. To abin da za ka yi shine abin da malamai suka ce, sai ka je kai ta istighfari, kai ta tuba, dan sallar shekara 10 ai ba za ta ramu ba ai. Kuma abin da malamai suka ce, duk wanda ya bar sallah da gangan, da gangan ya bar sallah, to zai je ta tuba ne dan zunubinsa ya ma fi ƙarfin a ce ya rama. Ba wai an yafe ma ba ne, babban zunubi laifin ya ma fi ƙarfin a ce a rama. In ka yi abu aka ce ka biya ka kawo, ai nan sauƙaƙa maka ne. Sannan nassin da ya magana akan ramuwar sallah daman bacci ne ko mantuwa. To kai ba bacci kai ba, kai ba mantuwa ba. Wannan shine nassin da aka ce a rama sallah akai, bacci ko mantuwa. Da haka in mun tafi akan wannan, tunda ba bacci kai ba, ba mantuwa kai ba, baka da ƙofar ramuwa a kanka.
Da haka istighfari za ka je ka je kai ta tuba, kuma muna maka addu'a Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da kai, ya sa ka ci gaba da yin wannan sallah. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce mahaifiyarsa ce ake banta azumin wata ɗaya. Ta yi jinya to ta warke, yanzu ta fara rama azumin. To da ta fara kuma still sai take ƙara shan wahala wajen azumin saboda ulcer ce wai take damanta. To shine suke tambaya yanzu ya za a yi.
Na yi bayani ɗazu, duk wanda yake da ciwo ko tsoho ko tsohuwa, waɗanda suke da ciwon da ba zai iya bari su yi azumi kuma ba a san ranar warkewa ba, ciyarwa za su yi. Da haka sai a je a ciyarwa wannan tsohuwa tunda ba ta da lafiya, ga tsufa ga ciwon ulcer, sai a ciyar mata. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce sista ɗinta ce, ma'ana ‘yar uwarta ce, ta yi alkawari ta ce idan ta auri wani za ta yi azumi 30. To da ta aure shin watansa 7 wai suka rabu, zama bai yiwu ba. Kuma ya gaskiya ita ba haka ta so ba, ita ta so har ta ƙare rayuwarta da shi za ta zauna. To yanzu ya za ta yi?
Yau ya za ta yi ko in banda ka je azumi 30 yana kanta?
Wai tana da ciki yanzu.
Eh, ta sauke shi lafiya kuma sai ta yi 30. Duk wanda ya yi bakance cewa zai yi wani abu, to sifar mutanen kirki shine yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakance, tunda ka yi bakance kin yi alwashi zaki, Allah ya baki miji kin aura. Wannan kirinkin naki da kika je kika jawo kanki har azumi 30, ina ma laifin ki ce zaki yi ƙwaya biyu 30, to wallahi sai kin rama. Ba ruwan Allah da wai kina da ciki ko wani abu. In yanzu ba za ki iya ba saboda ciki, Allah ya sauke ki lafiya, kina sauke yaron nan lafiya, ki je ki kama azumi 30, kuma ko da auren ya mutu sai kin yi yana kanki. Haka wata shekara a tafsir da Ramadan wani ya saurayi ya rubuto min takarda, shi wallahi yana cikin damuwa, ya nemi aiki, ya ce in Allah ya bashi wannan aikin sai ya wai sai ya je ya tona rijiya da kansa. Wai sai ya tona rijiya, kuma sai ya faɗi gaba kaza rijiyar. Ka duba dan Allah malam mutane wala.
Ba aikinsa ba.
Eh, shi ba mai tonar rijiya ba ne.
Profession ɗinsa ba.
Kawai wai in Allah shi, in dai Allah ya bashi, eh, in dai Allah ya bashi aikin ne ya samu aikin nan, to yayi alkawari zai tona rijiya mai gaba kaza kuma da kansa, ba wai fibiya zai ba, a da kansa zai sari ƙasa ya tona.
Ba zai bashi ba.
Wai shine ya bugo mun, wai ya turo tambaya a wajen karatu, wai shi fa wallahi yana cikin damuwa, ga aiki ya samu ya fara cin albashi, amma rijiya fa ta ki tonuwa. Na ce wallahi sai ka tona ta. Wallahi sai ka tona rijiyar nan, in baka tona ba kuma sai Allah ya ƙuna ka akan wannan abu. Mutum ya je alkawari, ya je abin da ba zai iya yi ba. Allah sawa'i.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita ma ƙawarta ce mijinta mai zargi. Wai ko da mahaifiyarta ce ta zo gidan sai ya ce shi fa an zo mai da mutane gida ya ta faɗa. Sannan kuma ta ce baya iya sauke haƙƙin aure. Shine take tambaya, ta ce ko sabulu baya iya siya. To ta ji an ce wai idan akwai zargi a aure wai ba aure. Shine.
To na farko dai duk matar da ta tabbatar mijinta baya son mutane, to ki tafi da shi a haka. Ita uwar taki ki bata haƙuri, ki ce wallahi mai gidan namu baya son jama'a, yan kannanki ne, yan danginki ne, tunda shi baya son mutane ki daina kawo masa mutane gidan shi. In kina so ki gana da mutane ke ki nemi izini ki je can. Kin ga kin kashe wannan matsalar, tunda dai bayan da zaki mijinki ne kuma kuna tare, kuma Allah ya jarrabe ki baya son mutane. Tunda baya son mutane kar ki zo ki tada hankalinki ki kashe aurenki. A daina zuwa. Idan sun matsa ki ce ku buga masa ku nemi izininsa. In sun matsa ki gaya masa ki ce to ni fa na ce kar su zo, kuma gashi kaga dangi ne iyaye bayan da zan yi da su. Ki ci gaba da bashi haƙuri a haka. Abu na biyu, kes ɗin rashin ɗaukan nauyin gidan shi. Wannan laifi ne, kuskure ne, a ce ko kayan miya ko sabulu ma baya iya kawowa. To haka kuke faɗa yawanci, amma kuma kuna zaune a gidan. Yanzu haka wannan ta shekara wajen 17 ko 20 a gidan, amma kaji ta ce shekara 5 ko, amma baya iya ɗaukar nauyi. Tunda kika haƙura kina iya zama da shi shekara 5 ɗin baya iya ɗaukar nauyi. In kin ga kina son sa a haka za ki iya jurewa ki ci gaba da zama. Mu haka muka fi so kada aure ya mutu. Ga rashin son mutane, ga rashin ɗaukar nauyi. Ki je ki ci gaba da lallaɓa albarkacin 'ya'yanki misali, ki je ki ci gaba da kula da 'ya'yanki kar su tozarta. Idan ku kin ga ba za ki iya ba, ga koran iyaye, ga koran dangi, ga rashin ɗaukan nauyi, Kika ga gwanda ki rabu da shi, to ki rabu da shin ba laifi ba ne a shari'a. Kina da wani dalili da zai raba ki da shi saboda baya ɗaukan nauyin ku, baya kulawa da ku. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta wai akan sujadar godiya da ake, sujudu shukuri. Take cewa ta ga wasu in aka yi abu kawai sai ta ga sun yi sujada. Ta ce ba dole kuma ba sa kallon alƙibla, ta lura ba sa kallon alƙibla. Ta ce ta lura kuma ba hijabi a jikinsu. Shine take tambaya ya abin yake, a mata bayani.
Ita sujudu shukuri ba sharaɗin ta ba ne sai an yi alwala, ba sharaɗin ta ba ne sai an kalli alƙibla, ba sharaɗin ta ba ne sai ana da hijabi ko wani abu. Kawai sujjada ce take, immediately wani abin alheri ya zo maka na labari, sai ka kafa goshinka a ƙasa, sai ka kafa goshin, sujjadar kawai ake da buƙata. So abin da kika yan uwanki suna yi ba laifi suka yi ba, ba kuskure ba ne. Wallahu ta'ala alam, kuma haka ake yin ta.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta yi aure, tana son mijinta yana son ta, to amma ita tunda aka yi auren sai ta ga abubuwan duk ba haka ba ne. Ta ce ita yanzu babban abin da yake damunta wallahi wai sallah asuba baya zuwa sallah asuba cikin jam'i, sai ya kai ƙarfe 9 har zuwa 11 sannan yake wannan sallah asuba. Sannan ta ce wani lokacin har ta shirya ta tafi asibiti wallahi bai tashi ba. Da ya fara gyara 7 zuwa 8, amma yanzu ya daina wallahi sai 9 zuwa 11 nan. Take cewa to don Allah a bata shawara me ya kamata ta yi?
To, Wallahi shawara a nan, ina baki shawara, da yawa daga cikin mata fa akwai masu wannan matsaloli, akwai mazan da fa ba sa sallah, ba su damu da sallar ba. To ke yanzu Allah ya jarabe ki, sallah ɗaya ce baya yi a jam'i, tunda yana yin azahar, yana yin la'asar, yana magariba, to wannan da ɗan dama dama, amma akwai haɗari. Ki auri miji ku tara 'ya'ya mai irin wannan ɗabi'ar da baya sallah ta asuba, ba zai je jam'i ba, ba zai kuma ya tashi yi ta akan lokaci ba, sai ƙarfe 9 zuwa 10 zai sallah asuba yi. Gaskiya kina cikin mushkila, kuma kin auri miji mai matsala. Ki dage da addu'a Allah ya shirya da shi. Kar ki gaji da tashinsa, kar ki gaji da matsanta masa, kar ki gaji da haɗa shi da Allah, kar ki gaji da ainihin wato haɗa shi da manyan mutane ko malamai ko iyaye da za su sa ya kula da sallah, saboda tabbas fa in mijinki ya mutu da wannan ɗabi'a fa alƙawari ne sai ya shiga wuta. Da muguwar ɗabi'a ta ƙare ga mutumin da baya sallah akan lokaci, ba lallai kuma yin sallah a karɓa ba. To amma idan ya zama ɗabi'arsa ce, watakila ko bai damu da sallah ba baya yi, shi ma dai muna faɗa, muna ba ku fatawa akan ku yi ƙoƙarin in za ku iya gyara mazajenku da kan mummunan ɗabi'un da suke, ku gyara su, ku zauna da aurenku. Wannan shine abin da ya fi kamata ya dace. Dan yau in ka ce za ka kakkashe aure akan wannan, to za a samu mushkila. Wasu ɗin mazajen suna iya ɗaukan gyara, wasu ba sa iya ɗaukan gyara. Amma mijin da baya sallah kwata-kwata, ai wannan akwai damuwa. Ni bana ba da shawara mace ta ci gaba da zama da irin wannan mijin, kuma ni bana ba da fatawa mace ta je ta zauna, to ai kafiri ne tunda baya sallah. Kamar na ɗazun nan ne wanda ita kuma matar ce ba ta sallah.
Kuma ta ce ba
To mijinki yana da rauni ne na imani, watakila bacci yake masa yawa, ya fi fifita abun nan, kuma alamar munafiki ne yake wasa da sallah asubahi. Munafiki shine yake wasa da sallah asubahi. So ki yi ƙoƙari ki farga, ki faɗaka, a faɗakar da shi, a gaya wa malamai, a haɗa shi da 'yan uwa, ki bi hanyar siyasa da ladabi da biyayya. Shawara ta gare ki kenan, ki ci gaba da riƙe aurenki. In abu ya gagara kuma bai yiwu ba, to gaskiya ki nemi hanya, Allah ya sawwaƙa, ki nemi wani mijin ba shi ba. Allah Ubangiji ya gyara miki halin mijinki, Allah sa ya dawo yana sallan nan. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne, ita ce amarya, to sai ya zo gidanta ba girkinta ba, bai sha'awa ta kama shi alaƙa da ita, shin haramun ya aikata?
Mun ba da amsa akan wannan insha Allah ta'ala, mun yi bayani a baya, za ta iya saurara. Na'am.
To, mai tambaya ta gaba ya ce wai shin da gaske ne ba a haɗa kuɗin ƙasa in an siyar wai a cikin wani kasuwancin, wai kasuwancin yana lalacewa? Yana so ya san gaskiyar haka.
Ana iya haɗawa, ana iya haɗawa. Wata magana ce da wasu suka faɗa, wasu malamai, amma wasu malaman sun yi bayani akan halaccin haka. Mun taɓa yin bayani yalwatacce akan wannan hukunci, so ana iya yi, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne A wajen mijinsu, ta ce wallahi wulaƙanci da zagi ita har ta ce sai ya ambaci sunan mahaifiyarta ya zaga. Ta ce yaransu uku haka ya tafi ya batta kwana 9 ba abinci. Yan uwan suka kira shi, wallahi aka ce me ya faru, ya ƙi zuwa. Wallahi shine take tambaya wace shawara za a bata.
To, muna miki addu'a Allah ya gyara halin mijinki mai zagin iyayenki. Bai kyauta ba kuma ya yi hali na dabbanci da rashin hankali. To ki haƙuri, inda kwana 9 ne kawai barki ba abinci. Yanzu muna da mai shekaru nawa ne ma? Shekaru da yawa ba abincin, ba kulawa. Wata ta ce ko man shafawa ma baya kawowa. To ke kin ga naki da ɗan sauƙi sauƙi kwana 9 ne. Ki ƙoƙari ki hana shi zagin iyayenki. Abu na biyu, ki ƙoƙari ki daina abin da yake sa ya zagi iyayen naki. Abu na uku, a yi ƙoƙari a haɗa shi da manyan mutane, ko nasa iyayen ko malamansa ko abokanai, su masa bayani cewa iyayenki suna da muhimmanci a wajenki kuma bai kamata yana zagin iyayenki. Abu na huɗu, ki yi mai barazanar cewa in baka daina zagin iyayena ba zan iya rabuwa da kai. Zan iya rabuwa da kai. Don darajar ka za ta tabbata a wajena ne in kana mutunta min iyayena. Wannan ba laifi ba ne kika yi in kika gaya masa haka. Amma kar ki kashe aurenki a yanzu. Ki haƙuri, a yi masa faɗa, a yi masa nasiha. Iya kwana 9 ne, Allah ya baku abin da za ku ci. Wataƙila kafin kwana 9 kuma yana kawowa. Yanzu kuma wani abu ne ya faru yake miki azaba. Allah ya shiryar da ke da halayenki marasa kyau da ya sa mijinki yake miki abin da yake miki. In kuma halayenki masu kyau ne, Allah Ubangiji dan albarkacin kyawun halayenki ɗin nan ya gyara miki mijinki, ya ci gaba da kula da ke kuma ya daina zagin iyayenki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Take cewa ta yi aure amma mijinta baya ba ta kuɗi da za ta biya buƙatunta ko wasu matsaloli. Ta ce ta samu aiki ma koyarwa, ya ce ba da yawunsa ba. Ta ce su biyu ne a wajen mijin nasu, amma ita abokiyar zaman tata har jari ya bata, amma ita ya hana ta. Sannan ta ce dukansu baya barin su su fita unguwa, amma dai gaskiya suna fita ba tare da ya sani ba. Shine take neman shawara.
To, na farko dai idan abin da kika faɗa haka yake, mijinki ya yi zalunci, tunda ya nuna bambanci, ya ba wata jari wata bai bata ba, baya miki abin da ya kamata ya yi na kulawa da ke. Sannan na yi bayani a karatu, ba wani dalili da namiji zai ninkime mata ya hana ta fita kwata-kwata, babu wannan. Yawwa, ba inda a shari'a aka ce wai kwata-kwata kar a fita. Matan annabi ma suna fita unguwa. Kai annabi ma ya zo a hadisi yakan raka matansa ma unguwa. To in tsoron Allah mutum yake gadara da shi, to ai bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ga wanda ya zo da bayanin hukuncin zaman auren ma, shi ma ya matansa suna zuwa unguwa ko yana fita da su zuwa unguwar. To yaya wani zai ninkime matarsa ya rufe ta ya hana ta zuwa unguwa, shi kuma yana fita? Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Sai dai kuma in watakila kuna da rashin gaskiya, kuna fita kuna zuwa inda baya so, kuna ƙetare dokar Allah, ko kuna alaƙa da wasu ya toshe ƙofa hana ku, wannan kuma ya fi ku gaskiya. Sai ku yi ƙoƙari, sai ku gyara, ku yi ƙoƙari ku san halin mijinku, me yake so ku yi, me baya so, ku nisanci wannan abun. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya, take cewa za ta iya barin tarawih ta yi tahajjud? Shine take tambaya mai bambancin su dan Allah.
Za ki iya barin tarawihi ki tahajjud. Za ki iya yin tarawihi ki bar tahajjud. Don iyawa za ki yi duka sallan ma gaba ɗaya nafila ce, ba dole ba ne. Bambancin tarawihi da tahajjud, wasu na ganin abu ɗaya ne kawai, sallah ne dai da daddare, amma wasu na bambantawa. Ita tahajjudi ita ce sallar da aka yi ta bayan an yi bacci an tashi, wannan kuma shine magana da tafi inganci. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tarawih a al'ada yadda muka saba ita ce ake bayan isha'i a yi ta a gama raka'a 11 ko 13. Tahajjud kuma itan ce dai raka'a 11 ko 13, amma sai an yi bacci an farka. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Waɗanda suka ce da tarawih da tahajjud duk abu ɗaya ne, saboda ita tarawih ai abin da ake nufi kai biyu ka huta, kai biyu ka huta. Tarawih ana nufin hutu, kai biyu ka huta, kai biyu ka huta. To ai a tahajjud din ma kana yin biyu ka huta, kai biyu ka huta. Da haka duk iri duk abu ɗaya ne kenan. To amma fassara daƙiƙiya mana wanda aka yi dalla dalla ya fito fili, tarawihi ta bayan isha'i na filfili ba a yi bacci ba. Tahajjud idan an yi bacci an farka aka yi ta ta ƙarshen dare. Wallahu ta'ala alam. Za ki iya ɗaya ki bar ɗaya, kuma za ki iya haɗawa gaba ɗaya. Wannan duka ba laifi ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana da yarinya ya shekara 15, to bata fara al'ada ba, shine take tambaya ba matsala bace, dan Allah tana so a mata bayani.
Eh, ba matsala ba ne. Wasu suna yin jinkiri ba su fara al'ada da wuri ba. Ya danganta ga irin jininta da kuma yanayinta da kuma irin halittar kuku. Wata tana iya yi ta kai sama da haka ta fara, wata kuma kafin haka ma tana iya farawa. Karki damu, kake ta da hankalinki tunda ba auren ta kika yi ba. Wata sai ta yi aure in ta fara alakar aure da miji sai ga ta fara yi. Kuma dama akwai matan da kuma daman ba sa yi. Ana samun mace ya isa a musulunci, ya isa daga ya isa ne. In an ce ya isa, wanda ta ɗauke tsammani ko dai shekaru ya sa ta daina al'ada, ko kuma lisigari sinne ha ƙarancin shekarunta bai kai ta fara yi ba. Da haka duk akwai hukunce hukuncensu da sakinsu da iddarsu da ya za su idda da sauransu. Ki ci gaba da addu'a kuma a kai ta wajen likita a duba ta a gani ko akwai wani uzuri ko wani dalili ko wani ciwo da ya sa ta daina. Dan gaskiya ana samun matsaloli na hana su matan su yi al'ada saboda wani abu da aka samu halal ko matsala na gangan jiki ko lafiya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance tana yin istikara duk saurayin da ta haɗu da shi, to yanzu sai ta haɗu da wani tana son shi, to amma kuma abin sai ya ja baya. Shine take, amma in ta kwanta sai ta yi mafarkin shi, abin yana damunta. Shine take neman don Allah a bata shawara da kuma addu'a. Ta ce mutumin yana da kyakkyawan mu'amala da ɗabi'u, a taya ta da addu'a.
Eh, tunda kina son sakan dama ai zaki faɗa yana da kyakkyawan mu'amala da ɗabi'u. Eh, to ina miki jaje, duk wadda ta samu masoyi ya ɗan ja baya akwai matsala, akwai ciwo da damuwa gaskiya. Ina miki jaje akan haka ɗin. Allah maɗaukin sarki ya dawo miki da shi idan rabonki ne, idan alheri ne gare ki, ki aure shi. Amma ina baki shawara kamar yadda kika nemi baki shawara, kar ki ɗan ranki a kansa. Duk namijin da kika ga yana ɗaga ƙafa yana gefe gefe ba so yake ba gaskiya. Ke ce kike son sa, shi baya son ki. Kuma mutum ne mai karamcin da bai zai iya fito fili ya gaya miki cewa baya so ba. Da haka alama ne namiji yake nuna. In kin ga kina ta bi, kina ta bi yana kaucewa, kina bi yana kaucewa, to ki rabu da shi, namiji baya so ne. Kar ki wahal da kanki, kawai ki je ki ci gaba da addu'a Allah ya canja miki wani. Amma jaraba ki ta kwana kina mafarkin sa, za ki zo ki bushe ki rame, hawan jini, ciwon zuciya ya kama ki a kai, shi kuma yana son wata, son masa wani koshin wahala in ji ku da faɗa. Ki rabu da shi kurin, ki je ki addu'a. Mu ma muna miki addu'a Allah ya baki wani ba shi ba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce aure ne ake so a haɗa su na zumunci, suna kamar 'ya'yan mata ne, ta ce ita da saurayin nata. To wai abin da ya faru, wata rana suna yara, iyayensu suna kwance a kan gado ɗaya a duhu, sai suka yi canjan mama yaran. Suka kwana suna shan nono, sai da safe aka gane ai ashe an canza yaran sun, wannan ya sha na wancan babar, wancan ya sha. To shine yanzu ake son a haɗa su aure, amma suke so su ji me hukuncin.
To hukuncin shine sai a tabbatar
An sha nono.
An sha nono, to amma me adadin shan? Idan yaron ya sha ɗaya ya sauke, biyu ya sauke, uku ya sauke, duk yaron da ya tsotsi nono sau uku, ya sha shan farko da karan kansa ya sauke, ya sha na biyu da karan kansa ya sauke, ya sha na uku, to haramun ne aure. Idan kuma tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu, la tahrimul masata wal masatani, kamar yadda zo a cikin hadisi sahihi. Da haka jawabin yana hannunku. Matukar kun tabbatar yaran nan sun kwana suna shan nono na waɗannan iyaye mata wanda ba nasu ba, to ba aure tsakaninsu har abada. Idan ku ɗan tsotsa ne, ɗan ƙaramin tsotsa, sau ɗaya sau biyu, wannan babu laifi, za a iya yin aure, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da ciki ne, cikin fari ne, takan yi laulayi da sauransu. To wai idan tana sallah sai ta ji ta gajiya ko ta ji bayanta yana zafi, shine wani lokacin sai ta zauna. To wai a matsayin sallarta?
Ba laifi, duk wanda yake da larura ba zai iya yin sallah a tsaye ba sai a zaune ko a kishingiɗe. Wannan duk babu laifi, tunda kina larura akwai ciki zaki iya sallah ki a zaune, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce yaranta biyu, ɗaya namijin shekarar shi 15 ya haddace Ƙur'ani, babban kuma shekarar shi 17 yana da hadda izu 40. To idan suka yi laifi kamar rashin zuwa makaranta, sai babansu ya ce musu za ku zama 'yan dako, ko kuma ya ce musu za ku zama 'yan maula. To abin yana damunta gaskiya. In ta yi magana sai ya ce ta babu ruwanta, ai in ya cire hannunsu babu mai taimakon su. Shine take so wai shi take cewa uban ko izu 10 wai ba shi da shi. In ta ce ba kyau sai ya ce ai a'a bai kamata ba. Shine take neman shawara dan Allah a masa nasiha.
To ba laifi, ko da bai yi izu 10 ba, watakila nema muku masara da abincin da za ku ci shi yasa bai iya yin izu 10 ba. Da wahalar da ya akan ki kafin ya aure ki, watakila shi yasa bai iya haddace izu 10 ba. Sannan kuma dole a yaba masa ai tunda ya haifi, ko da bai haddace izu 10 ba, ya haifi ɗan da ya haddace Qur'ani, ya haifi ɗan da ya haddace izu 40. Ai in ya ci sa insha Allah ta'ala zai samu ceton wannan 'ya'ya. Da haka karki aibanta shi akan 'ya'yansa sun haddace bai haddace ba. Ai da yawa akwai iyayen da 'ya'yan sun fi su ilimi, kuma ba aibu ba ne, ba laifi ba ne. Wataƙila kulawar da 'ya'yan suka samu shi uban bai samu ba. Sannan kuma ki haƙuri, ai mijin yayi ƙoƙari, uban yayi ƙoƙari, tunda har ya dage 'ya'yan suka haddace Qur'ani, suka haddace izu 40.
Ko sai in ba su je makaranta ba ne yake faɗan ya ce musu za su.
To to kuma abu na biyu, kamar yadda injiniya yake faɗa, kin ga ai faɗan da yake musu ai akwai sababi, ba sa zuwa makaranta saboda yana so su ilimi. Ki ɗan kyautata masa zato, yayi kuskure tabbas da ya ce musu jakuna, da ya ce za su yi bara, da ya ce za su yi roƙo. Ba wai yana nufin Allah sa su yi su zama jakuna ba, ba yana nufin Allah sa su zama su yi bara ba. Ba uban da zai yi wa ɗansa fatan ya zo ya roƙo ko wani abu da sauransu. A'a, ransa ne yake ɓaci, yana ga ba a taimakonsa akan zuwansa makaranta. Ke da kanki kika ce suna ƙin zuwa makaranta da gangan. Ya yaron da ya haddace Qur'ani, ya yaron da ya haddace izo 40 za a ƙyale shi yana ƙin zuwa makaranta? Kamar ya ɗauko hanya ce ta lalacewa. Mai gidanki ya yi kuskure tabbas, abin da yake faɗa ba daidai ba ne, kuma a gaya masa akwai hadisi cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, Allah yana gaggawan karɓan addu'ar uba ko uwa na sharri ko na alkhairi. Ki gaya masa kalmomin nan da yake faɗa fa, idan mala'iku suka amsa suka ce amin, to 'ya'yan fa za su koma cikin wannan yanayi. Duk da cewa dai muna fatan kada Allah ya kaddara haka. Ki haƙuri da shi, kar ki rinƙa mai habaici da ainihin cewa bai kaza ba. Ke kuma ai yanzu ke ma baki gaya mana izin ki nawa ba, da sai ki gaya mana ke ma izin ki nawa mu gani ko kin haddace ko baki haddace ba. Da haka mai gidanki ya kuskure, ba daidai ba ne, kuma 'ya'yanki ma sun yi kuskure, amma ki kyautata mai zato. Faɗa yake musu saboda ba sa son zuwa makaranta, ga baiwa Allah ya musu amma suna so su lalace, sai kuma wajen yi musu faɗa ya gyara sai ya faɗi kalma ta kuskure, to sai mai masa nasiha, Allah ba shi ikon gyarawa, ke ma Allah sa ki gyara. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai mijinta ne yake jinya bai da lafiya cikin azumi, wai kuma sai ya neme ta har suka yi jima'i.
A'udhu billah.
To wai shine abin yake damunta. San hukuncinta ma tukunna.
Eh, a'udhu billahi. Ai dole ko ya dame ki, kin yi rashin gaskiya, kin je kin taɓargaza. Ina ruwan Allah da rashin lafiyar mai gidanki? Ana azumin wata Ramadan? Ana azumin wata Ramadan dan mai gidanki bai da lafiya ya neme ki? Shi ko wannan wani irin mutum ne shi? Taɓuwar hankali ya samu? Rashin lafiya hauka ne? Ba daidai ba ne. Ba ki da wani uzuri har da zaki ce mana bai da lafiya, so kike mu ce miki tunda bai da lafiya ba komai a je ko? Ki tuba, kin yi laifi, kuma akwai azumi 60 a kanki. Kafara wallahi, shi ma sai yayi 60. Yawwa, kafara, kafara.
Ai bai da lafiya.
To kana nema masa, to shikenan.
Baya azumin dama ina tunanin.
To yanzu in ka mata lauya kenan, wataƙila ko yana azumin ya je buga.
Ai baya azumin ne. A to a bai da lafiya.
To mu ɗauka baya azumi, to ya jawo miki kam akwai kafara a kanki. So yanzu damunki, yanzu zaman lafiyanki bayan kin ji fata wannan, ki je ki fara daga gobe. Allah ya taimake ki ana buga sanyi, ki je ki fara yi. Bayan Ramadan in ya shigo kika kammala Ramadan ki ɗora, Ki ci gaba da yi sai kin yi azumi 60 sai kin biya, ko 61 ma sai kin biya. Allah shirye ku.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce dan Allah a yi mata addu'a, tana neman miji na gari kuma Allah ya kawo shi kusa da alkhairi.
Ya Ubangiji ya bata miji na ƙwarai salihi, kuma Allah Ubangiji ya sa mutumin arziki ne, mutumin ƙwarai ne insha Allah. Ba ita kaɗai ba, duk wanda suke tare da mu Allah ba su mazan ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce Allah ya biya malam da gidan aljanna. Ta ce su uku ne a wajen mijinsu, kowace gidanta daban, amma ta ce tsakaninsu da amarya ya kai kilomita 100, amma daidai suke rabon kwana. Wai duk sanda ya tafi gidan amaryar wallahi sai ya kai kwana 5 ma, wai sai ya ce musu wai uzuri ne ya hana shi dawowa. Shine take
Eh, ai dole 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 ai ya ba da uzuri, kuma da yake ba ku da tausayi a ce kilomita 100 tsakani ku wajabta masa haka ka ce.
Eh, amma ai ta yi ba kwana ɗaya ɗaya ba ne.
To ai dalilin da yasa zai yi jinkiri, a ce tsakaninsa da gidan matarsa kilomita 100 ana rabon kwana daidai wa daida, in kwana bibbiyu bibbiyu ne ya je ya dawo kenan. Ai ba a yi adalci ba a nan, ba ku sauƙaƙa wa mijinku ba, da haka dole muku ƙarya, dole ya zo ya tsallaka, ma'ana yana ƙara kwanaki kenan. To ai ya aikatu, ya sha tafiya malam. Wanda ya buga ba cewa ne ya yi daidai ba fa, ka fahimce ni. Ka fahimce ni, ba cewa ne abin da ya daidai ba ne. Amma me to me rashin tausayi wannan kilomita 100 ku ce wai sai ya raba muku kwana daidai? Ai ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma idan shi ya riga ya yadda ya ce zai raba muku kwanakin ku daidai, ya zalunce ku kuma ya shiga hakkin ku, kuma Allah yana bin sa bashi kuma sai ya biya. Amma dai ina baki shawara ku sauƙaƙa masa gaskiya, in dai sai ya kilomita 100 ya je da wannan wani irin rabon kwana ne haka, ai yayi tsanani da yawa, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai hukuncin mijin da ya san hakkokin matarsa amma baya biya mata. Allah ya saka malam da mafificin.
Yana sane baya yi, yana cikin laifi, yana cikin zunubi, sai je ta neman istighfari. Kuma lalle idan ya mutu a cikin wannan yanayi, kamar yadda Allah yake bin kowa ya karɓi hakki, sai an karɓi hakki a wajensa. Allah gyara shi, Allah shirya muku da shi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah gafarta malam, mijinta yana da hali, yana siyan komai su sabulu da sauransu, to amma fa irin su turare da man kitso da sauran kayan kwalliya baya bayarwa. To shine ta ce ya halatta ta ɗan ɗebi shinkafa kamar kwano 2 sai ta siyar, sai ta yi sauran bukatunta. Kuma wallahi ta ce mijin yana da hali, sai dai ta ji a waje ana ta yabansa.
Kar ki ɗiban masa abinci, ki je ki sayi sabulu da wannan hoda da waye. Duk da hakkinsa ne gaskiya, amma za a iya samun matsala. Ki ɗebi abincinsa ki sayo hoda, ai wannan kin ga ba larura ba ne. Eh, ba dole dole ba ne. Ma'ana abin da nake nufi bai zama ba wai ba dole a kan shi ba. Baya cikin larurar da dole a rayuwa sai kin yi shi. A ban ƙi ba idan misalin yana ajiye kuɗi ko yana da kuɗi aljihunsa, kika ɗauka kika sai hoda, kika ɗauka kika sai turaren da zaki shafa, wannan ba laifi ba ne ba. Amma a ce ki sayar masa da abinci, a wannan ba daidai ba ne, musamman yanzu halin da ake ciki ana da kuwa ki rinka ɗiban shinkafansa kina sayarwa, kuma sharrin su wallahi in ka buɗe musu wannan ƙofar zuwa za su yi ta cefanar da ɗan wake da shinkafar da ake da shi. Ku bi a hankali fa, ku bi a hankali, ki nemi yadda dai za ki tatse shi ya baki kuɗin ki kawai ki sai kayan kwalliyar ki, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma ta ce mijinta yana da hali, to amma a gidansu ana roƙonta iyayenta da 'yan uwanta da su musamman babanta ta ce. To shine take cewa ya halatta idan mijinta ya ba da kuɗi da niyan buƙatunta ta ɗauki kuɗin ta ba su?
In ya bata hakkinta ne, duk wanda ya baka kuɗi kai wani abu ai hakkinka ne, za ki iya tsakuran wani abu ki taimaka wa iyayenki, wannan ba laifi ba ne ba. Sai dai kuma kar ki ɗebe kuɗin gaba ɗaya, kamar ya baki sai atamfa ki sai takalmi, ya ga baki saya ba kin tura gidanku zai ji ba daɗi, amma ki tsakuri wani abu ki ba su, wallahu alam, ba laifi ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce shekarar su kusan 10 Yaronta yana fama da aljanu, sun iya ƙoƙarin su, sun je wajen malaman sunna, to amma wallahi abin ya gagara. Ta ce yanzu ya kai ya gama sakandare, ta ce ita kuma ba ta so ta je ta yi shirka, shine take neman a bata shawarwari.
Eh, ki daɗa yin haƙuri, in Allah ya sa da zai samu waraka. Ai ana iya samun larura ciwon zamani ma ya samu mutum shekara 10, shekara 10, a yi haƙuri. Ballantana wannan ciwo na aljani da yana iya rabuwa da shi insha Allahu. Allah ne bai kawo lokacin warakar ba. Ku jira Allah, za ku ga alheri insha Allah. Ki ci gaba da bin malamai na sunna akan neman magani, kar ki je wajen malamin bid'a, kada ki je wajen bokaye. Kuma in Allah ya sa da zai samu waraka, muna masa addu'a Allah ya warkar da shi. Ki ƙara haƙuri, tunda har yana iya zuwa makaranta zai gama sakandare, ai abu ne mai kyau wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma ta ce don Allah a taya ta da addu'a, Allah ya bata saurayi da zai so ta domin Allah.
To Allah sa ke ɗin ki zo na ƙwarai, ke ma ki so wanda za ki so don Allah, kuma Allah ya haɗa ku da mazajen ƙwarai da zaurawanku da 'yan matanku gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita kuma al'adarta ne yake mata wasa, sai ya zo sai ya ɗauke awa 2 zuwa 3 haka har lokacin sallah ya zo, to za ta dinga yin wannan sallolin ne haka? Shine dai take tambaya a mata bayani.
Idan zuwa yake je dawo, za ki tabbatar in ɗaukewa ya gaba ɗaya kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, kin tabbatar kin ga alamar tsarki, za ki iya yin wankan ki sallar ki. Amma in wasa ne ya je dawo, kin san a rana ɗaya dan ya ɗauke awa 1 awa 2 zai sake dawowa, ba sai kin sallah ba. Wannan baya cikin wanda aka baki dama ki sallah, sai ki jira shi sai kin gama kwanakin ki 5 ko 6 da kike yi. Idan ko yana ɗaukewa ne ba da space ɗin kwana guda ko kwana 2, to za ki wankan ki, ki sallah ki, ki komai da komai. In sake dawowa ki daɗa komawa ruwa. Haka ake, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai alwalar da ta yi lokacin tsarkin haila za ta iya yin sallah da ita? Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Eh, za ta iya yi mana, inda ai wankan janaba ne kuma ta yi alwala a ciki, ta tsaftace jikinta, za ta iya yin sallah da shi, babu laifi, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa sallah yayi ya manta wai bai kalli alƙibla ba, ya matsayin sallarsa?
Ba komai, idan akwai sauran lokaci sai ya rama sallar, idan ba lokaci kuma ya yi kuskure shikenan Allah zai masa afuwa. Haka mai alari ya faɗa, dukkan wani ramuwa da za a yi irin wannan idan akwai lokaci a yi, idan kuma babu shikenan ya riga ya wuce. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce mijinta wallahi bai da hali mai kyau, baya kyautata mata, don girman Allah ta ce malam a masa nasiha.
Ubangiji Allah ya gyara mana halayen mazaje masu mummunan ɗabi'a. Kusan kullum zaman nan da muke muna magana ne akan halin mutanen da ba sa kyautata wa iyalansu da matan da ba sa kyautata wa iyalansu. Muna miki addu'a Allah ya kuɓutar da ke daga wannan miji, ya sa ya gyara halinsa, ya ci gaba da kyautata miki, samu rayuwa mai inganci.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 5 da aure, mijin ba a gari yake ba. Ta ce abubuwa sun shiga tsakaninsu, sai har ta waya yake ya sake ta ta waya. Ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a, babu alaƙa mai kyau a tsakaninsu, kullum a cikin faɗa suke.
To Allah ya baki yadda zaki, tunda har ya riga ya sallame ki, kullum kuna cikin faɗa, watakila shine yafi alheri gare ki ai. Muna miki addu'a Allah ya sa zaman zawarcin da zaki yi ya zama zama ne na alheri, kuma ya sama miki wani miji ba shi ba na alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, wannan yake cewa don Allah ya ake amfani da ganyen magarya wajen wankan gawa?
Ana idan an zo wanke gawa ana ɗauko shi sai a zuba shi a cikin ruwan, bayan an saba shi da sabulu to sai a sa ainihin wato ganyen a ciki, sai a irin wankan ɗauraya kenan, sai a sa masa shi a ciki. Amfaninsa an ce yana riƙe gangan jikin mutum kafin ya riɓe da wuri, kuma ya zo a sunna annabi ya ce ayi, akwai alheri a ciki, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ma ya ce ana bin shi azumi tun na bara, sai ya ce in Rajab ya zo zai rama. To yanzu da ya fara wai sai ya sha wahala, sai da aka kai shi asibiti. Da aka kai ta asibiti, da aka kai ta asibiti aka gano tana da ƙaramin ciki, kuma yanzu ga azumi ya zo, ya kamata ta yi?
Sai ta ajiye azumin ta jira, idan Allah ya sa ta sauke cikin lafiya sai ta rama wannan azumi din. Bayan ta sauke ta samu ƙarfi ta ci abinci sai ta rama azumin, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba, wai hukuncin da duk abin da wannan matarsa, duk abin da matarsa ta masa Allah ya isa yake mata. Kuma sabon aure ne ta ce.
To kin haɗu da miji gashi dai gashi nan ne, sai dai Allah sauƙi. Yana son ki ne ai, tunda Allah ya isa kawai yake miki, bai sallame ki ya kore ki ba. Amma dai gaskiya ya kamata ya gyara. Allah ya san miji fa akwai haɗari akan mata. Amma ki ci gaba da haƙuri da shi tunda sabon aure ne, a yi masa nasiha, a haɗa shi da malamai su yi masa bayanin cewa abin da yake kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma ki daina yin abin da za a ce miki Allah ya san, ki daina yi. Tunda mijinki mai bakin Allah ya isa ne, to ki daina masa abin da zai yi miki Allah ya san, sai ki gyara. Wallahu alam.
Wannan take cewa don Allah wace addu'a za a bata wai mijinta hankalinsa ya dawo kanta?
Ki gyara halinki, babbar addu'a shine ki gyara halinki, ki yi masa ladabi da biyayya, ki kama Allah. In kin riƙe Allah sai ki rinka addu'a cikin sujada da tsakar dare, Allah ka dawo min da hankalin mijina kaina. Kar ki je wajen boka. Yanda ake mallakan miji, Allah ya ji kan Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, ya yi wata lakca lokacin muna ɗalibai wa matan aure. Mata suke ta tambayan sai ake mallakan miji. Abin da ya kawo shine ladabi da biyayya da tsafta da kwalliya da girmama miji, girmama iyayen miji, kula da gida. Wannan mace take mallake miji, amma ba gidan boka ba. Allah ya masa rahama. Da haka ke ma muna fatan Allah Ubangiji ya baki ikon yi wa mijinki biyayya, ki mallake shi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce menene hukuncin matar da ta yi ɓari bayan mijinta ya sake ta ko kuma bayan rasuwar mijinta?
Idan barin ya kai wata 3 shine ake masa hukunci kamar ciki. In bai kai wata 3 ba kuma ya zama jinin rashin lafiya ne, ba za a irga shi cewa kin yi idda ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mai hukuncin matar da ta sa implant, wannan abin da ake sa a hannun na hana haihuwa, sannan kuma wai Allah ya mata rasuwa, sai an cire shi ne?
To ba sai an cire shi ba, ba sai an cire shi ba. Ba a so idan mutum ya mutu a yanka jikinsa ko a yi wani abu da sauransu. Tunda idan ta sa shi ne a bisa dalili na shari'a don ta daidaita haihuwa yadda shari'a ta yadda, wannan ba laifi a binne ta da shi. In kuma ta yi akan kuskure ne, implant bare hana ta shiga aljanna ba, sai a yi mata addu'a Allah ya yafe mata kuskurenta. Allah ya yafe mata kuskurenta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa wai mai hukuncin masturbation, istimna'i kenan, wai idan mutum wai zina ne abin ko kuma, sannan ya ce wai idan aka aikata za a yi wanka?
Bai da kyau, kamar yadda muka yi bayani ɗazu, kuma an baya ma mun amsa fatawa, amfani da hannu kenan, istimna'i kuskure ne, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aka tambaye shi, sauran malamai suka haramta haka din, kar a yi. Jamhurin malamai sun tafi akan rashin halaccin haka, laifi ne, ba daidai ba ne. Kuma idan mutum ya yi har ya zubar da maniyyi zai wanka mana. Ai mun faɗa, in dai ka fidda maniyyi za ka yi wanka, in dai ba dukanka aka yi ka fidda maniyyin ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah a yi nasiha ga mijinta. Ta ce wallahi ya kasance yana dukanta har a gaban yara. Ta ce ranar har tsirara ya mata a gabansu. Kuma idan ta ce idan ta kai ƙara wajen iyayenta sai su ce ta yi haƙuri saboda iyayen ba su da ƙarfi, ta ce. Sannan ta ce wallahi sutura ma sai ta haihu yake mata. Don Allah me mafita?
Inna lillahi wa inna, Allah ya bata mafita. Ka duba wannan abin tausayi malam. Yanzu jama'a, mutum ya doki matarsa ta aure har ya mata tsirara a gaban 'ya'yansa. Yanzu al'umma kuna son alheri. Yanzu wannan daidai ne maza masu dukan matansu, ka daki matarka a gaban 'ya'yanta sannan kai mata tsirara saboda baka da hankali. Wannan wani dabbanci ne da rashin hankali. Wannan ya kamata alkali ya ladabtar da shi wallahi. Wannan rashin hankali ne wannan. Uwa a gaban 'ya'yanta kai mata tsirara, ba wai dukan kaɗai ba, ka dake ta, ka kunyata ta a gaban 'ya'yanta, kuma ka mata tsirara, tsiraici gaban 'ya'yanta. Wannan wani irin tunani ne wannan? Kuma abun tausayi, abun bakin ciki, iyayen ma. Ka san wato ni akwai mamaki wasu iyayen. Yanzu miji yana yi wa mace irin wannan, wai a koma kun wai a ce wai a haƙuri ta je ta ci gaba da zaman auren. Talauci rashin hankali ne injiniya, talauci hauka ne, talauci za ta mutu ne da talauci. Wallahi idan dai bai zai gyara wannan abun ba, ki rabu da shi. Talaucin bai zai kashe ki ba.
Allah zai baki abin da zaki ci ki rayu. Ki daina bari yana dukanki, kuma ki daina bari yana miki tsirara. Ki yi iya ƙarfinki ki hana shi, ko ku haɗu da 'ya'yan ku kare kanku. Wannan bai kamata a sassauta masa ba ko misƙal zarratin wannan miji mai wannan ɗabi'a. Ga duka gaban 'ya'ya, ga kuma tsiraici. Iyaye, ina so ku gane wani abu. Ɗabi'ar da ake da shi wai mace ai tai mata azaba a gidan miji, a daka ku ce ai haƙuri, a hana abinci ku ce ai haƙuri, a tozarta ta, a zage ku ce ai haƙuri. Babu wannan fa a shari'a fa. Shari'a fa bata ce fa ka je ka mai da yarka ta zama baiwa, wani ya karya mata kashi, wani ya halakar da ita, wani i tozartar da ita, wai ka ce haƙuri ba. Wannan baya cikin shari'a ba. Kawai kuna yi ne ku a karamci irin naku, amma kar ku azabtar da 'ya'yanku da da'awar cewa shari'a ce ta ce ku yi wannan. Shari'a ta ce mutum ya ta dukan mata har ya mata tsiraici gaban 'ya'yanta kuma ta ci gaba da zama a gidan. Shari'ar ita ta ce baya bayarwa, baya ciyarwa, tana zaman yunwa, kuma a ce shari'a ta ajiye ta a haka. Kuna so a ɓata shari'ar musulunci, a liƙa wa shari'a zalunci? Ba daidai ba ne. Allah ya sauwaƙe. Da haka ki maza ki nemi 'yancin ki gaskiya. Kuma ya kamata wannan manya su sa baki a duk inda take wannan matar, ya kamata a taimaka mata gaskiya. Kuma wannan mijin ya kamata a ja masa kunne. Wulaƙancin ya isa wannan. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta rubuto tambaya a wancan zaman wacce ta ce ɗanta yana Germany shekara kusan 15 baya kiranta a waya. Sai take cewa ai babansa ma baya kiransa. Ta ce kawai
Suna tare da uban kenan yaron?
A'a, ba sa tare, yana ƙasar waje. Ta ce kawai wannan dai kishiyar tata ita kawai yake kira, ita yake wa hidima. Shine take ƙarin bayani.
To tunda yana kiran kishiyarki yana mata hidima, sai ki gaya wa kishiyar taki, ki ce ta yi masa magana ya rinka miki hidima, ya rinka kiranki.
Tunanin ko wani abu ta
Ba zan iya cewa an yi masa sammu ba, zai iya yiwa an masa sammu, ban da wani dalili, ban da wata hujja. Amma tabbas zuciya za ta sosu. Yaya za a yi a ce yaron nan yana raye ya kira kishiyarki ya gaishe ta ya mata hidima ya komai, ke kuma ba zai miki ba? Dole da walakin goro a miya. Ina ba da shawara, ke ɗin ki kira shi, ke ɗin ki neme shi, ki bi ta hanyar kishiyar ki, yi haƙuri, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ki nemi hanyar da za ki iya yin alaƙa da shi. Idan akwai lambar wayarsa ki sake turo mana ta nan, ki faɗa mana ƙasar da yake, za mu kira shi, za mu masa nasiha in Allah ya so yadda. Allah ya ba shi ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce su uku ne a wajen mijinsu, to amma shi yana da wata ɗabi'a, wai shi in dai ba ranar girkin ki ba ne sai ya zo kun yi mu'amala aure, da haka yake musu. Shine suke cewa
Shikenan ai, tunda yana yi wa kowa shikenan ai. Tunda kowa yana yi wa ko Shikenan ba wani damu ai, tunda yana yi wa kowa.
Eh, ƙwarai.
Da yana yi wa wata ne baya wata to yayi zalunci, ya shiga haƙi. Wallahu alam.
To mai tambaya ta ƙarshe ya ce ya kasance yana son wata, to amma wallahi har an sa rana, to amma da matsala ta samu a tsakaninsu, wai sai ta ce masa kai ka zo ka karɓi kuɗinka, ta fasa. Ya ce wallahi yana matuƙar santa.
Tunda jarababbe ne shi sai ya je ta Ai dole hankalinka ya tashi.
Wai in ta faɗa sai ya ji duk hankalinsa ya tashi, ya shiga damuwa sosai, abin yana damunsa. Da Allah a taya shi da addu'a.
A wace addu'ar? Haba injiniya, haba da Allah. Ana wulaƙanta ka, ka aiko ka ce mu yi maka addu'a. Wato ina so mutane ku gane irin wannan ɗabi'a da wasu maza ko samari suke gaskanci ne wallahi. Ka makale wa mace cingan, makale mata, ka makale tana tozarka taka, tana wulaƙanta ka, wai har ta ce wai ka zo ka ɗibi kayanka. To muna maka addu'a, idan alheri ne gare ka wannan yarinya Allah auren maka da ita. Wannan hali naka na haƙuri ko in dai dan Allah kake yansa, muna fatan Allah ya baka lada, amma kana da rauni. Ina jiye maka tsoron ko ka aure ta wannan matar ba za ka iya sarrafa ta ba. Ina jiye maka tsoron wannan matar ko ka aure ta baka isa ka bata doka ta bi ba. Ina jiye maka tsoron ita ce za ta aure ka ba kai za ka aure ta ba. Ina jiye maka tsoron ba lalle ka iya yin adalci a kanta ba bayan ka ƙara mata kishiya. Amma wannan raunin ka ya bayyana ƙwarai da gaske. Amma ba zan ƙi maka addu'a ba tunda ka nema, tunda ka makale mata, jarabe mata ne. Ka je Allah ya baka nasara, Allah ya sa matarka ne, Allah ya sa kuma ka gyara halinka na wannan rauni.
Kai haƙuri da kalmomi na, abin da ya kamata na gaya ma kenan dan ka gyara, saboda ana son namiji ya zama tsayayye, namiji tsayayye a gidansa, ba ka zama menene soboloto ake cewa ba. Matarka tana budurwarka tana janka a ƙasa tun yanzu, kuma ka aiko mana wai mu maka addu'a. Ana janka a ƙasa kuma ka ce a maka addu'a haka ai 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 a jaye. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shiryar da mu. So ina ganin a nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah. A nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma wani sati in Allah ya sa muna da rabo da rai da lafiya.